Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku babbar muƙabalar da aka gudanar tsakanin Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa Attijani da kuma Malam Kabiru Hayaƙi Fidda na Kogo Izala, wanda aka gudanar da wannan muƙabala akan Albani ba shin Albani ba shi da malamin hadisi, wanda Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya tabbatar yake tabbatar da cewa Albani ba shi da malamin hadisi, shi kuma Hayaƙi Fidda na Kogo yake zai kawo hujjojin da zai kare cewa ai yana da malamin hadisi, wanda Sarki Zaki shine alƙalin musabaƙa. In Allah ya yarda yanzu za mu kawo muku a wannan tasha ta Tazkiya TV. A yi sauraro lafiya.
Alaikum salam ga ɗan jaridan mu Sheikh Malam Yusuf ya zo kana jama'a ko abu da sha muna wannan program kamin mu fara insha Allah Sheikh Kabir Bashir ya dawo a tunda tana baya Sheikh Malam Nasir kuma ke gabana muna farawa ne da wannan. To alhamdulillah Sheikh Kabir Bashir ya dawo. To bismillah Sheikh Kabir Bashir, kana da minti 2 insha Allah ka gabatar da kanka, kai wane ne, mun ganka kuma mu san ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh. Wa iyazu billahi. To kamin network ɗinsa ya sake dawowa, to ku bar mu fara jin Sheikh Malam Nasir. Bismillah Sheikh Malam Nasir, kana da minti 2.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله حق قدره ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، وبعد. Da farko ina miƙa gaisuwa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da salati da yabo da godiya ga shugaban halitta. Sannan kuma ina miƙa jinjina ma shugaba na wannan shafi Rasulun Aminun, wato Sarki Zaki MKK, musamman da gudumawar da yake bayarwa wajen umfanar da al'umman musulmi da hanga musu hanya domin su zamo sun haɗa kai a tafarki ta Sayyidina Rasulullah sallallahu. Na biyu, ina mika gaisuwa ga shi abokin tattaunawar mu ta yau, wato Malam Kabir Bashir Abdulhamid. Musamman kuma an ce in gabatar da kaina na minti 2. Kafin na gabatar da kaina zan so, kamar yadda na ji Sarki Zaki yana cewa tattaunawar mu za ta zamto minti 15. To gaskiya minti 15 ya yi yawa, zai zamo kamar ba tattaunawa ba ne, kamar muhadara ne. Kamar dan zo ne in gabatar da karatu ɗaya yake da na yi karatu a wani waje, shi ma ya zo yi karatu a wani waje. To amma tun da yake muƙabala ne, kamata ya zama an takaita, bai fi a ce mintin farko a yi minti 10 ba, sauran mintunan ya zama minti biyar biyar, ta yadda dai na samun abin da zai faɗa cikin sauƙi, ni ma in samu abin da zan mayar cikin sauƙi. To ina fata idan shi malam ya yi wato ya gamsu da wannan shawara, ya muwafaka, ya zama wannan shine darbin da za mu tafi a kai. Sannan na biyu, kamar yadda aka ce in gabatar da sunana, sunana kamar kullum shine Muhammadu Nasiru, wato Muhammad Nasir ɗan Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa da ke nan garin Bauchi, wanda na gabatar da karatu a wannan shafi Rasulun Aminun, wato bahasi da nake gabatarwa akan tarihin, wato akan wato rudani wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo a cikin ilimin hadisi. Rudani da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo a cikin ilimin hadisi, wanda a cikin wannan karatu muka yi tarkizi bisa kan abu guda biyu ko in ce abu uku. Na farko, cewa Albani a iya awon da muka yi na bahasi bai kai a kira shi da ɗalibin hadisi ba, ba malamin hadisi ba ma, ɗalibin hadisi. Wannan a bahasin da muka yi haka Ubangiji ya nuna mana. Na biyu, muka tabbatar da cewa lallai Albani ba shi da malami, ba shi da malami a fannin ilimin hadisi, wanda wannan ma wato hanya ne da take tabbatar da rugujewan shi a fannin hadisi. Na uku kuma shine aƙidun da Albani ya shigo da su Wanda rudani ga musulunci da kuma yanda ya zo da kan hadisan Annabi sallama yake ta wato tanakudi a kayansa. Wannan a taƙaice shine abubuwan da muka tattauna, wanda shi malam ya saurara. Ina tunanin ya ce za mu tattauna akan wannan matsala kamar yadda ya kira ni. To ina ga in mintuna na yayi, to in kuma bai ba, ina so in karasa jawabi.
Masha Allah, masha Allah, lokaci ya kai. Wannan za ku tattauna tsakaninku na kan da ya kamata a yi wannan zama. Na yanzu dai na gabatar da kai ne mu gane ku, sa'an mu fara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shek Kabir zai gabatar da kansa shi ma na minti 2, sa'an mu ba su kuma minti 3 wannan tsakanin su su gwada kan da ya kamata a yi wannan zama. To bismillah Shek.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Masu kale, a gurguje duba da lokaci, kuma na ga network yana ta bamu matsala. Ni sunana Kabir Bashir Abdulhamid, wanda an haife ni a cikin birnin Kano, a Kano Municipal, sannan kuma a mataki karatu, alhamdulillah, na yi digiri na
Akramaka ba mu ji ka ba.
farko akan Qur'ani da
Akwai breaks a cikin network ɗinka, ba mu ji abin da ka faɗa ba, Shek.
To, abu na ce, abu na farko, suna na Kabir Bashir Abdulhamid. An haife ni a cikin birnin Kano, a nan Kano Municipal, wanda kuma alhamdulillah na yi digiri na farko a Jami'atul Islamiyya wacce take a Nijar, inda na karanta Qur'ani da hadisi, wanda alhamdulillah rubutun da ne a jami'a ya shafi ɓangare na ilimi na hadisi, wanda shine al-Imam Abdullah bin al-Imam Ahmad wa takhrij 15 hadithan min zawaidiha ala al-Musnad. Sannan kuma na yi digiri na biyu a Jami'ar Bayero, inda nan ma na ka ɓangare na Islamic Studies, inda nan ma na yi rubutu a ɓangare na hadisi, inda rubutun da na yi shine Tarjihatul Hafiz Ibn Rajab al-Hadithiyya fi kitabihi Fath al-Bari Sharh Sahih al-Bukhari dirasatu ma raja fi al-waqf ala rafi unmudajan. Sannan kuma alhamdulillah ina da ijaza, wannan wanda ake gani ijaza ce ta kutubu sita da kuma littattafan hadisi dirayatan wa ruwaya, wanda 'yan mintunan da suka rage mun zan ɗan karanta kaɗan, wacce an bani wannan ijaza a cikin watan 6, 25 ga watan 6 a shekara ta 2011, wanda ijaza tana cewa ijazatun fi riwayatul hadith, wanda ya bani yake cewa: alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabil muttaqin, amma ba'du, fa yaqulu al-abdu ad-da'if Baba Ibrahim Kamarun al-jinsiyya lamma rahmatan lil alamin, faqad طلب مني الأخ الفاضل كبير بشير عبد الحميد المولود في كانو زاجي من جمهورية نيجيريا رواية الحديث ووصل إسناده بأئمة المسلمين من أصحاب الكتب الستة وغيرها، فتحقيقا لرغبته وحرصا على بقاء هذه السلسلة المباركة للأجيال اللاحقة، فقد استجبت لطلبه وإن كنت لست أهلا لذلك، ولقد أجزت مع القصور، فإنني أرجو الذين أجازوا السالكين إلى الحقيقة منهجا سبقوا إلى غرف الجنان ففازوا. فقد أجزت المذكور أن يروي عني جميع ما يصح لي روايته من الكتب الستة وغيرها من الكتب المؤلفة في الحديث وأصوله بالشروط المعتبرة عند المحدثين. Wanda nan malam ya karanto isnadinsa har zuwa ƙarshe, wanda a taƙaice
To, Masha Allah, Shek, minti 2 ta kai.
Dunkule Nadi ne nake da shi wanda ya ƙunshi
Alhamdulillah, alhamdulillah, Shek, minti 2, minti 2 ta kai.
kutubu sitta da shauran littattafan a da.
Masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, minti 2 ta kai. Ban sani ban Shek Kabir yana ji na.
Ina jin ka sai
So, masha Allah, minti 2 ta kai. Yanzu da mu so malumman na a tsakanin su ku shirya ya ya kamata da mu yi ne za mu ba kuwa minti 5, minti 15 biyar, amma ya kuka ga ya kamata ku yi zama da Allah za mu ba ku minti 3 she mu fara program insha Allah. Bismillah, wayannan tsakanin ku ne, tsakanin kai da Malam Nasir, saboda Malam Nasir ya zo ya tattauna, ya yi bahasi har sau biyu akan wannan matsala. Sa'annan da kaji kake ganin cewa abin kai da shi ku zauna ne, bai kamata kai kaɗai ka zo ka yi ma kai ba, ya kamata kai da shi ku zauna ku a fahimta, mu fahimci juna akan Sheikh Nasiruddin Albani. To ya kuka ga ya kamata mu gabatar da shi? Bismillah, a tsakanin ku dai wannan malluma, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
To, duba da kamar tsarin yanayin tattaunawa abu ne a fili, Sarki Zaki.
Na'am.
Domin shi ya gabatar da abin da kuke ganin shi ne daidai. Abin da yake da akwai shine mu bijiran masa da wuraren da muke ganin ba daidai ba ne ba. Sannan matsalolin da yake da ya tattauna a kansu, mu fito masa da abubuwan da ya ce babu, mu haska masa. A da haka kamar yanzu mu abin da za mu masa shine mu gabatar masa da namu, sannan abin da nake da tambaya mai masa, sannan abin da yake ya faɗa inda muka duba muka ga ba haka ba ne ba, mu nuna masa cewa ba haka ba ne. Kamar yadda ya faɗa cewa bincike ya yi, karatu ya yi, to sai ya haska mana inda waɗannan abubuwa suke. Kusan kamar yadda ya faɗa cewa ba laifi ko da minti goma goma ne mu yi da farko, amma dai kada a yi minti 10 kuma a ce kuma minti 5. Ina ganin minti 10 sai mu minti bakwai bakwai, sai a dinga sauka a haka.
To, masha Allah, ina ganin Sheikh Kabir, mun ji maganan ka amma da wuya da Malam Nasir kuma zai magana, amma ina ganin da ka fix a network ɗinka, ba mu san abin da sa ko iya ko menene, ba mu san dalili da sa.
So zan iya maimaitawa abin da na ce, abin da na ce.
Amma bismillah.
Ban wayan kan kira Malam Fati.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, bismillah, muna jinka.
Yana ta kira ni.
To, cewa ne mi minti goma goma a farko. Shi Malam Nasir shi ya zo ya program ɗinsa, ya gabatar da jawabansa. Yanzu abin da yake da akwai matsalolin da muka rubuto muka ga cewa abubuwan da ya faɗa ba haka ba ne ba, za mu karanta masa inda muka ga ba haka ba ne ba. Abin da ya kuskure za mu nuna masa kuskurensa, abin da ya ce babu za mu nuna masa inda yake.
Shazatu. Eh? Hello?
Na'am,
Ana ji na, Sarki?
Eh, ina
muna jinka. Muna jinka.
Sannan kuma za mu ɗauke shi minti goma goma. Misali yanzu idan dai minti 10, Man Nasir zai minti 10, sai ne minti 7, Man Nasir sai minti 7, sai mu dawo ne minti biyar biyar haka har dai lokaci ya yi.
Masha Allah, masha Allah. To, bismillah Sheikh Man Nasir, muna jinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da farko na ji daɗin gabatar wanda shi malam ya yi, kamar yadda yake an saurara yanzu.
Na'am.
Duk da ya yi bayani akan abin da ya shafi fannin karatu wanda ya ɗauka wannan yana da kyau amma tun da musamman magana ne za a yi na fannin ilimi. To mun ji daɗi da wannan, muna kuma farin ciki da haka, da alamun cewa za mu yi abin da yake ya shafi ilimi ɗin. Yana da kyau in an samu takarda a gani kuma a aikace, Allah kuma ya ba mu iko kamar yadda dukkanmu da mu da shi duka haka muke. To kamar yadda ya yi bayani, alhamdulillahi, a taƙaice ni na yi karatu, amma karatuna na addini mafi ƙarfinsa karatun zaure na yi. Na yi karatun sakandare Har tun daga firamare har secondary duk boko na yi. Amma kuma alhamdulillah da karatun da na yi a ƙofar gida, wanda zallan ne abin da na karanta ma abin da ya shafi musulunci ne gaba ɗaya. Domin kafin na tafi jami'a, muna godiya Ubangiji, shukur Allah fakara, a fannin luga, abin da ya shafi su shu'ara, su sha'irai, su ashariya, a shu'ara su ne sha'irai, su ashariya, su mukama, dukkan mun karance su a gaban malaminmu, in ce mahaifinmu, da kuma yayinmu da suke karantar da mu. Sannan kuma abin da ya shafi fannin hadisi, mun karanta Sahih Bukhari da ijazar ta daga gare shi. Da na san cewa za a zo da ijaza a nuna, da na san haka muka zo yi, da ni ma na zo da nawa ijazar. Ni ijaza na mutlaka ce, wanda na same shi a fannoni daban-daban daban, wanda wannan shukur Allah fakara shi ma walillahi alhamdu. Sannan abin da ya shafi kuma fannin boko, na zo na karanci larabci daga mataki na digiri, kuma alhamdulillahi mun yi lafiya. Yanzu ma haka kuma mu ma muna kan wato masters, wanda dan ce ba dan corona ba da kuma wani uzuri da ya dan dakatar da mu, da yanzu mun gama shi, kawai research ne muke kai, wanda mu alhamdulillah muna washakin mu karasa komai da komai. To godiya da za mu yi wa Ubangiji na fari, kamar yadda malam ya kawo da tsarin abin da ya faɗa na cewa ya gamsu da cewa a rage tsarin minti 15 daga minti 10 zuwa minti 7, daga nan zuwa ƙasa ƙasa minti 5 5. To da ma'ana idan mun yi minti 10 na farko, na biyu za mu yi 7, na uku kuma sai 5 5 5. Yayi babu komi. A dama abin da ya sa ni ma na takaita shine matuƙar tattaunawa za mu yi na ilimi, to yana da kyau ya zamo lokutan gajeru ne. Idan aka banni ne magana da yawa, to mai saurara kansa in an zo da ba da amsa sai a yi magana da yawa. Amma idan ya zamo maganan minti kaɗan aka yi, to sai ya zamo amsan a kaɗan zai zo, kowa sai ya riƙe da gaggawa ya yi kacin. To muna godiya wa Allah akan wannan. Na biyu kuma abin da nake so na tafi da kai tsaye shine, malam ina so ya san cewa za mu tattauna, muƙabala za mu yi, ba tsaye za mu yi ba. Misali, ba wasu abubuwa ba ne kake ganin matsala a kayi. A ni dama ni na zo ina yin karatu, ba cewa na yi a Malam Bashir ko Malam Kabir matsala kaza da kaza ina da matsala da kai akai ba misali. A'a, matsala ce sukutum nake tattauna ta, kuma matsalan nan maudu'inta shine Albani. Matsalan nan maudu'inta shine Albani. Abin da yake ya shafi cewa na ce Albani ban gaya da malamin hadisi ba, na farko kenan. Na biyu, Albani bai yi karatun hadisi ba. Na uku, Albani na ce a wajen malamai bai cika sharuɗan ya zamo ɗalibin hadisi ba. Na huɗu, na ce Albani aƙidun da ya zo da su sun saba da musulunci. Na biyar, na ce Albani ruɗani ya shigar da shi cikin hadisi, ba wani abu ba. To ina ga wannan matsala ce wacce take wadiha, ba ni ne zatin tattaunawa ba, Albani ne zatin tattaunawa. Iyakan abin da yake akwai shine na yi ardin masail, za mu tattauna da kai, mu ɗauki matsala kaza za mu tattauna, wanda dama ita na fara tattauna matsala na farko tukunna. Yana da kyau mu san cewa Albani ya cancanci ya zama ɗalibin hadisi. To amma misali ban sani ba, idan har wannan misali ka yadda da cewa kai ma ka gamsu da cewa bai cancanta ya zama ɗalibin hadisi ba, amma akwai wani ɗan abu a cikin wannan nukudar ne da kake ga gyara ne, wannan to ƙofa abu ɗaya ke. Amma idan har nukudar kanta muna da matsala akai, to tattauna nukudar ya kamata mu yi, ba kuma wani waje za mu tafi ba sai ya zamo ba mu fahimci yadda muka dosa ba. Amma ba laifi a cikin nukudar da muke yi za ka iya ɗaukowa ka ce ai a karatu na in ka ga na yi tanakudi yanda dan na kawo Albani ni ma in ce yayi tanakudi, za ka iya ɗauka ka ce da na ce kaza yanzu na canza, wannan ba laifi ba ne. Amma kuma kar ya zama mun zo za mu yi muƙabala ya zama kuma kamar raddi. Raddi ne zan zo in danna muryarka in ce kaza, amma yanzu gani ina kuma wani maganar murya ta yanzu. Ni na ga kamar mu shiga kan maudu'i kai tsaye idan har malam ya shirya, wannan ne kamata mu. Allah ya taimake mu. Na'am.
Ka ba da dama malam. Assalamu alaikum. Kamar yadda ban son yi ta wannan za'in dani da Malam Nasir ba.
Bismillah.
Ban so yi ta wannan al'aq zuwa ni da shi ba. Malam Nasir, karatu ka zo kai, karatun nan da kai cewa kai duk wanda yake da ta cewa a kansa ya zo ya magana. Duk wanda yake da ta cewa ya zo ya magana. Wannan ina da shi, an mintuna ina da shi.
Duk wanda yake da ta cewa akan wannan abun, idan akwai wani abu wanda ka faɗa ba daidai ba a karatunka, ya zo ya yi martani a kai, ya zo ya yi magana. Wannan duk duniya ta ji ka, kowa ya ji ka faɗi wannan. Malam Sarki Zaki.
Na'am, na'am.
Sarki Zaki. Haka ne magana ta?
Akramakallah. Eh, muna ji, muna ji, duniya ba na jin ka.
Malam Nasir bai ce duk mai magana ya fito ya magana ba?
Masha Allah, gashi zaune.
Ya faɗa.
Na'am.
Ni ma yanzu a Malam Kabir ban ce kar ka yi magana ba, cewa ma dai mu maganan gaba ɗaya.
Duniya ta ji. Afuwan, afuwan. Ai ban katse ka ba.
Eh, na'am, na'am.
Ban katse ka ba.
Na'am.
Ban katse ka ba, ya kuri, ban san ina magana kana magana. Mu samu ladabi na shi ba. A abubuwan da Malam Nasir ya gabatar, abubuwan da ka gabatar gaba ɗaya ba wani abu wanda za mu fita daga maudu'i. Ba wani abu wanda zai ke fita daga maudu'i. Ka yi batutuwa akan Albani, kuma abubuwan da za mu maka magana akan Albani ne. A yanzu a gabana na bibiye ka. Abubuwan da na fitar cikin maganganunka waɗanda suke gaba ɗaya ba haka ba ne, batutuwa ne guda 30. Abubuwa 30 ne kai duk kuskure kai. Ba abu guda ɗaya wanda ka faɗa wanda yake daidai a cikinsu. Al'umma da suke duniya suka saurare ka suka ji ka, suna da buƙatar su san cewa shin abin da ka faɗa a baya gaskiya ka faɗa ko akasinta. Shin abin da ka faɗa a baya daidai ke ko kuskure kai? Dolen dole a ƙa'ida na tattaunawa ba za ka yi gini akan abin da bai zo ba, abin da ya zo shi za ka yi gini a kai. Ba wani matsala guda ɗaya da zan ɗauke ka na fitar da kai waje a kanta dangane da abubuwan da ka tattauna. Misali yanzu ka yi magana akan Albani, ka yi magana akan baban Albani, ka yi magana akan cewa Albani ba shi da malami a hadisi, ka yi magana akan Albani ba shi da isnadi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi magana kan cewa Albani bai cancanta ya zama ɗalibin hadisi ba ma. Duk wannan nukɗoɗin ga su. Abin da ya rage yanzu shine mu shiga tattaunawa ne ɗauki mintuna na da gabatar da abubuwan da nake gani a jawabanka kuskure ne ka kare.
Bismillah, ka ɗau mintunanka. Bismillah, ɗau mintunanka.
Ai
Assalamu alaikum.
Bismillah,
ba batun
Ah, Sheikh Kabir,
bismillah.
minti ɗaya ba ne.
wurinka
Sarki Zaki, idan ka shirya shi kenan.
kaman ana wani na jin program kusa da kai saboda yana shigowa ciki. Akwai abin da aka kunna wurinka.
Ku kashe.
Ina ga ko fanka ne, fanka ne.
Ku rage, ku rage.
Ah, eh, ina ga wurin Malam Nasir kenan ko?
Eh, ni na kunna, ni na kunna, ni na kunna.
Ba waje na ba ne ba.
Okay, to bismillah. Oh, bismillah.
To ai ya kamata ka kashe. To ba Sarki Zaki.
Eh, bismillah. Na sami.
To, a'udhu billahi, bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala.
Na'am. Ah, Shek ya kuri, tsaya, tsaya, Shek ya kuri, minti ɗaya, minti ɗaya.
Wa ba'du, ya uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Minti ɗaya. Jama'a ku yi haƙuri, yanzu lokacin Shek Kabir zai fara kenan, minti 10 zai fara kenan nan da minti 1. Ina so mu kai nan ga buga 5:39. Okay, bismillah. Yanzu lokacin ka ya kai, fara minti 10. Bismillah.
To, a'udhu billahi, bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala.
Bismillah.
Amma badu, assalamu alaikum. Mai da man Nasir ya gabatar da mawdu'ansa guda biyu akan al-Imam al-Sheikh al-Muhaddith al-Albani rahimahullahu ta'ala, ya tattauna batutuwa na dangane da abubuwan da na ji nasa. Akwai mas'aloli guda 30 waɗanda ta tabbata a wajena bisa bincike na cewa kuskure, kuma ina fatan zai bani haɗin kai wajen mu ceto al'umma daga abubuwan da ya faɗa musu. Sannan kuma ina fata kamar yadda ya faɗa cewa a shirye yake da ya karɓi gaskiya, idan gaskiya ta bayyana gare shi zai karɓa, ina fatan ya kasance da gaskiya hakan yake a zuciyarsa. Mas'ala ta farko da zan fara ɗauka shine batu da ya akan al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Na ɗaya, nukɗa ta farko a cikinta shine batun da yake cewa Albani bature.
Albani Bature. A gefe guda yana cewa shi bai faɗa haka don wata manufa ba, amma kuma dukkanin wanda ya bi shi a cikin wannan tattaunawar tasa, wannan tasa. Sarki, ana ji na?
Eh, ana jin ka, amma networking ka na da ɗan mishkila ne, amma ana jin ka yanzu. Bismillah.
So duk wanda ya bi shi a cikin wannan zancen na
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sheikh Kabir, mun sayar da lokacinka, network ɗinka na baka wahala. Mun tsayar da lokacin.
zai tabbatar da cewa shi ne babu wata.
Sheikh Bashir, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sheikh Bashir, Na tsayar da lokacinka, networking ka tana kasewa ta dasa, na tsayar da lokacinka.
Wa alaikum salam.
Ya haƙuri, yanzu za ka duba da kyau, she ka ce in ka ya gyaru she mu ci gaba da lokacin.
To, ana ji na yanzu?
A to, bismillah, yanzu lokacin ka ya fara, mun kara maka minti 1.
So daga cikin abubuwan da shi ma Nasir ya faɗa wanda suke tabbatar da cewa ba wai ya faɗa haka ba ne akan Albani da zumma cewa ko dan ya ba dan ya aibanta shi ba ko makamancin haka, shine na ɗaya, ya ce Albani rahimahullahu ta'ala ya fi son ka ce da shi Bature akan ka ce da shi Balarabe. Wannan magana ya faɗe ta, idan ya yi musu sai in danna masa muryar sai ji. Ya ce Albani ya fi so a ce da shi Bature akan a ce da shi Balarabe. Ina so duniya ta ji wannan maganar tasa. To wannan abin da ya faɗa kwata-kwata babu inda Albani ya faɗa haka, kuma babu inda Albani ya rubuta haka a cikin littattafansa ko kuma ɗalibansa suka rubuta. Ga Malam Nasir a zaune. Ga Malam Nasir a zaune yana ji kan cewa ya faɗi wannan magana, Albani ya fi son a ce da shi Bature akan a ce da shi Balarabe. Ina so idan zance ya dawo wajensa ya nuna mana inda Albani ya faɗi haka. Abin da yake a cikin littattafai wanda ya tabbata shine Albani a kullum yana alfahari da koyon Larabci da yayi sama da yadda yake alfahari da cewa shi Bature ne shi. Babu wani waje a cikin littattafansa ko a cikin littattafan ɗalibansa da Albani ya yi da'awar cewa shi yana fifita kansa a matsayinsa na mai na Bature. Misali yanzu, idan ka koma cikin littattafai na al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala a cikin Silsilatu Sahiha juz'i na 7 shafi na 615 ƙarƙashin hadisi na 3203, ƙarƙashin hadisi na 2203, al-Imam al-Albani yake cewa lokacin da wa bi hadhihi al-munasaba yahukku li an aqula bayanan lit-tarikh. A daidai wannan munasaba ya kamata gare ni ko ya zama wajibi gare ni da yi wani bayani na tarihi. Sai ya ce wa shukran liwalidi rahimahullah, godiya ga mahaifina Allah ya masa rahama, wa kadhalika fil hadisi bushra lana. A hadisin da Albani ya takhrijin sa, hadisi na 3203, sai ya ce akwai bushara gare mu itti alal walid, mu ƴaƴan wannan mahaifi namu, alladhi hajara bi ahlihi min waladihi Ashqodara, wanda ya hijira da iyalinsa daga garinsu na Ashqodara asimata Albaniya, wacce take kafitan na Albaniya a wancan lokacin, firaran biddini min saurati Ahmad Zago azaqa Allahu qalbahu. Al-Imam al-Albani ya ci gaba da cewa, ina so sarki zaki ka ji ni kuma al'umma su ji ni.
To, muna jin ka.
Al-Imam al-Albani sai yake cewa fa janaitu bi fadlillahi wa rahmatihi bi sababi hijratihi hadhihi, ite da falala ta Allah subhanahu wa ta'ala, dalilin hijiran mahaifina sai na sami zuwa wannan gari na Dimash, dalilin hijiran babana zuwa gari na Dimash Sai na sami ma la astati wa an aquma li rabbi biwajibi shukrihi, abinda ba zan yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akai ba, godiyar da zan yi wa Allah ba za ta isa ba. Sai yake cewa walau ishtu umra Nuhin alaihi salam, ko da na yi adadin shekaru na annabi Nuhu, to ba zan iya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ba akan ni'imar da ya mun. Wace ni'ima ce Albani yake bayani? Sai ya ce faqad ta'allamtu fiha al-lugha al-arabiyya as-suriyyati awwalan. Yace domin a gari na Dimash da muka taso daga Albania muka zo Dimash, a nan ne na koyi larabci. Ya koyi larabci na fusha, sannan ya koyi larabci zanza, ya koyi arabiya wacce larabci na gargaliya da kuma al'arabiya ta wacce take ta fusuha. Ina fata ana bina. Sannan idan an koma littafi na Ahdath Muthira wanda Man Nasir ya kafa hujja da shi, nan ma za ga al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala yana faɗa, yana cewa yabdu anna Allah azza wa jalla fatarani ala hubbi al-lugha al-arabiyya, cewa Allah ya halicce ni ina mai tsananin san yaren larabci, ina son yaren larabci. Haka al-Imam al-Albani ya faɗa. Amma Malam Nasir, a jawabanka ka ce Albani ya fi so a ce da shi Bature akan a ce da shi Balarabe. Wannan ina so idan daurinka ya zo, lokacinka ya yi, ka nuna mana inda Albani ya faɗi haka. Abu na biyu, mu shiga matsala ta biyu. Malam Nasir yana magana akan baban Albani. Sai ce baban Albani sufi ne, kuma baban Albani ɗan ɗariƙa ne. Wannan duka ya faɗe su. Sai ba da reference da wasu littattafai kamar haka. Littafi na ɗaya, Malam Nasir sai ya ce a koma littafi na Hayatul Albani Atharuhu wa Thana'ul Ulama wa Alai. Wannan littafin sai Malam Nasir a koma gare shi, shafi na 44 zuwa na 45, ice a koma zuwa ga wannan littafin. Littafi na biyu, Malam Nasir sai ya ce tarjamatun mujaza li fadilatil muhaddis al-Sheikh Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, sai ya ce shafi na 3 zuwa shafi na 4. Sai kuma ice littafi na uku, Ahdath Muthira fi Hayati Sheikh Al-Albani, wanda bai ambaci shafi ba. Abin da ke so, Sarki Zaki da dukkan yan uwa masu saurare, wannan magana da man Nasir ya faɗa, ice baban Albani sufi ne, ice a waɗannan littattafan ya gani, baban Albani ɗan ɗariƙa ne, a waɗannan littattafan ya gani. Muna so idan lokacinsa ya yi ya buɗo wajen ya karanta. Ni kuma zan turo maka da shafukan da ya karanta, ka haska wa duniya su tabbatar da cewa babu wannan magana a wannan gurin da ya faɗa. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, Malam Nasir sai yake cewa Albani ya kafirta babansa tun yana da rai. Ya ce babansa murtaddi ne, ya ce babansa ɗan bid'a ne. Wannan magana ita ma ba haka take ba. Ba haka take ba. Ina so idan lokacin Malam Nasir ya ya nuna mana inda Albani ya faɗa haka. Abu na uku, wannan Malam Nasir, abu na huɗu kai, Malam Nasir ya ce Albani yana da aƙida ta cewa duk wanda yake mazhaba to kafiri ne shi, duk wanda yake yin mazhaba ba zai shiga aljanna ba. Wannan ƙarya aka yi wa Albani, Albani bai faɗi haka ba. Ina so idan lokacin Malam Nasir ya yi ya nuna mana inda Albani ya faɗi haka. Abu na biyar, Malam Nasir ya kawo wata magana sai ya ce Albani baya yin sallah a bayan babansa. To amma ya ƙi gaya wa mutane me yasa Albani baya sallah a bayan babansa. Sai yi muku magana a dunkule saboda nau'i na ruɗani da kawo rikita-rikita, saboda a zagi Albani, a aibata shi, a ce Albani ba mutumin kirki ba ne ba, sai ya ce wai Albani baya sallah a bayan babansa. To abin da nake so da Malam Nasir shine me yasa Albani baya sallah a bayan baban nasa? Waɗannan abubuwa da na lissafa duka, ina so Malam Nasir ya nuna mana waɗannan abubuwa da na lissafa. Na ɗaya, batun cewa Albani ya ce ya fi son a ce masa Bature akan a ce masa Balarabe. Na biyu, batun cewa baban Albani sufi ne kuma ya ba da littattafai, ya hasko mana gurin a gani. Na uku, cewa Albani ya kafirta babansa tun yana da rai. Na huɗu, batun cewa Albani yana da aƙidar cewa dukkanin wanda yake mazhaba ba zai shiga aljanna ba. Na biyar, batun cewa Albani ma yana da aƙidar cewa babansa ma shi ma ba zai shiga aljanna ba, murtaddi ne shi. Abu na biyar ko na shida shine Malam Nasir ya gaya mana me yasa Albani baya sallah a bayan babansa. Waɗannan abubuwa su ne a karon farko nake so Malam Nasir ya bi su daki daki a mintinsa 10 dan Allah ya ba mu amsa a kai.
To masha Allah, Shek, da mu tsaya na biyar saboda lokacin ka lokaci minti 10 ya kai.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Masha Allah. To jama'a, za mu rufe wurin Shek Kabir, sannan mu buɗe wurin Shek Mal Nasir, shi ma yana da minti 10 zai fara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya shehina.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am. To bismillah Shek.
Da farko na saurari jawaban da shi malam yayi, amma abin da ya bani mamaki shine gaba ɗaya yayi barkan maudu'i, ya tsaya akan hawashi wanda hawamish ne akan wannan maudu'in. Asalin maudu'in da ake tattaunawa yana so abin da na fahimce shi a nan yanzu, misali idan an zo shi a koma magana akan baban Albani, kuma kaga matsalar da yadda na so a rattaba shi, kowanne ɗaya ba zai shiga ɗaya ba, duk ɗaya in mun ɗauka za mu fita a ciki. Sannan abu na farko, da ba a takin ya kamata ka fara yi ba. Yanzu in an ma tashi a haka, na farko abin da za a tambaye ka, shin Albani na da malami? Ya cancanta Albani ya zama ɗalibin hadisi? Tunda kai ka karanta hadisi har kana da naka takaddan ijazan, da ka iya nuna na Albani? Kaga za maka irin wayannan tambayoyin. Shin wasu aƙidu ne munana na Albani ɗin? Wayannan tambayoyi ne wanda su ne asalin topic ɗin. Kowa ya san maganar da muka faɗa, da shi aka sanar, shi na faɗa, shi ne tattaunawa na, shi ne topic ɗina. To ba abun dariya sai aka koma Albani na ce ba ya fi son a ce masa bature. Wannan na faɗa ne a matsayin cewa na kyautata masa zato idan dai yana aiki da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka ce masa ya fi son a ce mishi bature akan a ce mishi balarabe, ai haka ne. Idan kuma ya tashi a wannan zai iya shiga wani haɗari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta wannan abin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi fal jannatu alaihi haramun. Manzo Allah ya ce duk wanda ga ubansa bature sai ya dan kawai zunzurutun yayi ƙarya a ce mishi malami ne, sai ce ni balarabe ne misali, ya canza uba ya koma wani dangi dan kawai yana so ya canza uba, manzo Allah ya ce wannan ba zai shiga aljanna ba. To wannan kyautata masa ma zato ni yake gane. Kuma Nabi Albanin da kansa ya fi son a ce masa baturan. Me yasa bai ce shi almakki ba, yake cewa al-Albani? Albania ƙasar Larabawa ne ko ƙasar Turawa ne? Albania ƙasar Larabawa ne ko ƙasar Turawa ne? Ƙasar Larabawa ne, ƙasar Turawa ne. Amma ya mai da sunan shi dan ma a gane shi fa ba Balarabe ba ne, ya ce ni Albani, ni dai suna na Albani. To amma ni bana son wayannan maudu'an da dukkan malam ya ɗauko su, kaɗan ne in ke ga wanda suka shiga cikin maudu'i wanda za mu iya zuwa mu turki a kayi. Kuma abu na farko, kamar yadda na faɗa, baban Albani sufi ne, kuma zan tabbatar da wannan maganar daga bakin Albani. Kuma cewar da ba Albani babansa cewa batacce ne, zan zo in tabbatar da shi daga bakin Albani. Sannan maganan da Albani ya haramta mazhaba, haramta mazhaba wannan ai ma'ruf ne. Ni a zatona na ta binciken ka ya kai ka gane cewa Albani bayi tare da mazhaba. Ni a zatona na san wannan, na cika san wannan magana. Wannan magana ne akan Albani, duk wanda ma ya da wannan magana, wannan fahimtan Albani ne, ba a bin mazhaba. Taqlidi, Albani ya zargi taqlidi, ya ruguza ta. Amma ni abin da nake zato, karatun mu za ta iya inda mu ta yi kullum mu zo mu zauna, amma muna ware maudu'i, mu ware nukuda. Sarki Zaki, abin da na fara tabbatarwa, na faɗa wa duniya, kowa ya ji abin da shine karatuna. Baban Albani, malamai duk wanda suke kawo tarihin shi, babu wanda ya kawo shi a cikin zirin Wahabiyawa ko Salafawa, babu wanda ya kawo shi. Faɗan Albani ma da babansa akan baban nashi sufi ne, wannan shine babban dalili. Dalili, babansa yakan tashi ya je masallaci ziyartar kaburbura, aikin waye ne? Aikin sufaye ne ko aikin yan izala ne Wahabiyawa? Aikin su ne. Babansa yakan tashi, babban abokin babansa wanda babansa yadda ya karatu a wajen shi, ɗan ɗarikan Shaziliya ne, kuma tare suke ɗarikan nan, ɗarika suke yi. Kalmar wai a ce littafin da na kawo, inda malam ya fahimci bahasin da na yi a da na kawo bayani da na kawo, na ce ga tarjaman Muhammad Nasiruddin Al-Albani a takaddan da na zo na karanta, da na kama sunan shi na ce sunansa shine Muhammad ibn Wani kaza, sunan shi Muhammad ne, amma an laƙaba masa suna Nasiruddin saboda ana ganin wai na taimakon addini, saboda wannan aka laƙaba masa wannan suna. Sannan bayan wannan Ga inda aka haife shi, an haife shi a Shkodra. Wannan gari ne da aka haifi Albani. Da na kawo tarihin babansa, sai na ce maraji'u da mutum da ya samu tarihin mahaifinsa, da aka samu maraji'u ɗin nan tarihin Albani kai, da aka same shi a littattafai da na jero littattafai sun kai littafi shida. To amma abin da nake so a tsallake maganar littattafai da na kawo da shauransu, mu je asalin kan maudu'i. Wannan kaman wato da mu zo ne mu yi wasa mu watse, ba musamman asalin topic ɗin da ya kawo mu ba. Topic da ya kawo mu shine, shin Albani ya yi karatun hadisi, na da malami hadisi? Babu shi, haihata Albani ba yi da shi. Wannan kuma na tabbatar da iya bahasi da godiyan Allah. Idan muka koma a cikin littattafai wanda za mu karanto a littattafansu, ya tabbata a cikin littafi. Wannan shi abin da al'ummar musulmi suke so su ji. La'alla ma baban Albani bai shafi musulmi ba, amma da mu yi magana a kansa, amma da mu zo da muryarsa, da mu zo kan aƙidunsa, wannan karatun yake kuma da mu zo. Amma abu na farko shine Albani, abin da ya tabbata a littafi, idan ka ɗauko Hayatu Albani wa Atharuhu, wannan littafi Hayatu Albani wa Atharuhu din littafi ne wanda yana da shafi kusan shafi 900, wanda gashi nan wannan littafi na Hayatu Albani wa Atharuhu al-Ilmiya. Littafin nan da ka ɗauko zaka gani Albani an tabbatar maka da shi waye Albani in kana so ka san shi. Da ya fara magana a mujalladi na farko shafi na 400 ai na 45, abin da ya faɗa: lamma istaqarra fi shami awwalu ma bada'a talabuhu lil ilmi bi dukhuli madrasati al-is'af al-khairiyya al-ibtida'iyya bi Dimashq hatta ashrafa ala nihayat al-marhala al-ibtida'iyya, wa fi hadhihi al-asna' حبت أعاصير الثورة السورية بالفرنسيين وأصاب المدرسة حريق أتى عليها، فانتقلوا عنها إلى مدرسة أخرى بسوق ساروجة، وهناك أنهى الشيخ دراسته الأولى ونظرا لسوء رأي والده في المدارس النظامية. Wani abin da ya baka maki, duk wani wanda suke kawo tarihin Albani da aka ga suna yawan zagin babansa, duk kuma wani abu ne shine bambancin aƙida da bambancin ra'ayi. Sai ta kai ga cewa Albani ba sallah kawai ya bar bin babansa ba, har gidan babansa ma ya bar kwana a gidan. Kwana ma a gidan Albani ya daina yi, wanda wannan duka na nan a cikin littafi. Amma yanzu babban abin da shine na farko, Albani yana da malami? Ai yadda aka tsallake wancan tukun. Shin ya yi karatu na hadisi? Albani bai yi ba. A wannan littafin da suka kawo suka fara magana akan haka, idan ka je gaba ka ɗauko littafin nan da za mu faɗa yanzu, kafin nan mu je mu ga littafin nan wanda Ar-Rawdu Dani fil Fawaid al-Hadith Hadithiyyati lil Allamati Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wannan littafi Ar-Rawdu Dani, abin da suke faɗi a cikin littafin Ar-Rawdu Dani fil Fawaid al-Hadithiyyati lil Allama Albani kenan, zaka ji abin da suke faɗi. Isa Musa Hadi ya yi rubutu da alƙalamin Albani. Me yake faɗi? Idan ka tafi shafi na 7 zuwa shafi na 8 a cikin wanda matba'ar da suka buga Maktabatul Islamiyya Amman Urdun, sun buga abin da suka ce shine talakkal ilma munzu sigarihi. Albani ya koyi karatu tun na yaro ala walidihi, akan babansa. Fata'allama al-arabiyya, ya koyi fannin larabci, wato Albani kenan ya koyi fannin larabci, wal fiqh al-hanafi, da fiqh al-hanafi ya koya. Fata'allama al-arabiyyata wal fiqh al-hanafi wa kaza akhadha al-ilma an ba'di asdiqai walidihi. Ya kuma je wajen abokan babansa. Abokan babansa nan na farko shine Sheikh Sa'id Al-Burhani. Wannan Sheikh Sa'id Al-Burhani dan ɗariƙan Shaziliya ne, amma saboda cutuka tarihin sai suna zarewa, amma dan ɗariƙan Shaziliya ne, kuma su ma sun zo sun tabbatar da kansu, Albanin ya zo ya faɗa. Wannan shi wato Sa'id Al-Burhani, haythu qara'a alaihi Maraqi al-Falah, ya karanta littafi Maraqi al-Falah a wajensa. Wa ba'da al-kutub al-haditha fil balaga, ya karanta wasu littattafai na balaga dan wato kamar irin su sabbi kenan wanda suke ba tsofi ba, wa'annan littattafai ne na zamani da aka takaita su. Walaqad hubbiba lishaykh ilmul hadisi wa huwa Ibnu 20 sana. Albani ya fara san ma hadisi, domin Albani kwata-kwata a tarihinsa ya tabbatar har ya shekara 20 babansa bai bar shi ya karanta hadisi ba ko wani malami ya karantar da shi, sabida ya ce babansa yana inkarin wannan karanta hadisin a yanda shi yake ba da labari. To amma Albani ya fara son hadisi yana shekara 20. Me dalili? Daga bakin almajirinsa, wa zalika jarra'a mutala'atihi mujallat al-manari li Rashid Rida. Dalilin da yasa Albani ya koma da karanta hadisi shine jarida ne ya gani, jarida mujalla, ba jarida, magazine. Akwai newspaper, akwai magazine. To mujalla, magazine, paper, ita Albani ya gani, dalilin ta anan ne ya fara naɗa kansa ya zama malami.
Jarida mujalla ita ta ɗaura Albani ya zama malami, ya zama yake hukunci wa hadisan Annabi Muhammadu. Wannan shine babban main topic a karamakallah. Abin da ya kamata ka kare wannan shine hakikanin abin da ya zama zaman mu, kuma wayancan hawashi din duka za mu zo mu tattaro su insha Allah. Sannan Albani da kansa almajirin yake faɗi wa ma kana fiha min ab'asin tata'allaqu bi ilmi alhadith. A lokacin jaridan sun buga dan wani labarai akan Musnad hadisi, abin da ya shafi riwaya wa diraya da dan nakadi na fannin hadisi. To lokacin da Albani ya ga haka shine wa naqdin li ba'd al-kutub bi mizan ahli al-hadith mimma ja'ala ash-shaykh Albaniya ya'kifu ala ilmi al-hadith. Wannan dalilin yasa Albani ya koma shi yake shiga ɗaki yana karanta hadisi, amma Albani ba shi da malami. Sannan idan ka ƙara gangarawa, idan ka gangara ka ɗauko wannan littafi, wato tarjamatun mujazatun li fadilatul muhaddis ash-shaykh Abi Abdurrahman Muhammad Nasir Din al-Albani wa adwa'un ala hayatihi al-ilmiyya.
To akramaka Allah, sauran minti 2, sauran ka minti 2 akramaka Allah.
To wannan littafi ga ta nan kamar yadda muka faɗa, ita kuma tarjima ne mujiza akan rayuwar Albani, wanda gashi nan malamin da ya rubuta shine wato Asim Abdullah Al-Qaryuti, wanda babban malami ne a Jami'atul Islamiyya a Madina Munawwara. Ya rubuta wannan littafi mujalladi na farko shafi na 5, matba'an Darul Madani litiba'a wan nashr wat tawzi' a Jidda, Shari'us Sahafa, wanda babi guda buɗe tawajjuhu ila ilmi al-hadisi wa ihtimamuhu bihi. Menene yayi aka Albani ya koyi hadisi? Duk dai abin da ya tabbatar shine tawajjuhu ko kuma tawajjuhu shaykh li ilmi al-hadisi na tawajjaha shaykh.
Akramaka Allah, ya kuri tsaya minti 2 ka ya kuri tsaya wai bai ji.
Na'am.
Eh, tsaya.
To yayi masha Allah.
Ya kuri Shak Kabir Bashir, a baka ji.
Ana ji.
Ina wurin ka ne, sa earpiece. Sa earpiece mu gani.
Sautin yayi ƙasa. Bana ji.
Eh, ina ganin sautin wurin ka ne, ko ka buɗe volume din wayanka. Ba wurin mu ba ne, domin wurin mu gashi nan muna ji shi ma Malam Nasir muna jin shi da kyau. Ya gyaru?
Ba na ji sosai.
Eh, ko ka sa earpiece? Ko da ka sa earpiece? Jama'a ku yi haƙuri, muna son ya ji yasa a minti 2 Shak Man Nasir mun tsayar da shi. To a yanzu dai kan da lamarin yake tafiya, insha Allah za mu zo mu shiga na biyu kenan. Amma sauran Shak Kabir Bashir ya dawo, sa'an nan mu ci gaba da wannan tattaunawa da ke tsakaninsu. Insha Allah minti 2 Shak Man Nasir mun tsayar da shi. In ya dawo Shak Man Nasir zai ci gaba da minti 2 da ya saura masa. Masha Allahu su duka sun yi gabatarwa. Mun ji Shak Kabir Bashir, akwai ɗan zance da za mu yi a kai. Sa'an nan kuma mun ji na Shak Man Nasir, ko da ke bai kare ba, shi ma mu zo mu ji na shi, sa'an nan mu ci gaba da ababen da ke faruwa. Comment na zuwa da sauri sauri ba na tsaya mun karanta kardi na ga comment ɗin. To ka gani kamin karanta ya wuce. Jama'a da ke saurara mu akan wannan shafi, muna jiran Shak Kabir Bashir ya dawo, sa'an nan mu ci gaba da wannan tattaunawa da ke tsakanin Shak Kabir da kuma Shak Man Nasir, Shak Ado Musa Tafawa Balewa. Alhamdulillah, Shak Kabir ya dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am.
Yanzu Shak kana ji ko?
Ina ji yanzu.
Very good. To Shak Man Nasir, sauran ka minti 2 za mu fara kenan. Bismillah Shak.
Albani bai yi karatun hadisi ba, kawai jarida ya koma, daga jarida kawai ya zama malamin hadisi. Kamar yadda shi yanzu Malam Kabir ya zo mana hadda ijazarsa. Amma Albani ɗalibansa ma sun tabbatar kawai cewa ya zamo malamin hadisi ne ta dalili. Ga wannan littafi kamar yadda na faɗa littafin nan shafi na 5, kamar yadda na ɗaga littafin na karanta, na faɗi sunan littafin, yake cewa Albani yana shekara 20 dalilin zuwansa kenan li ilmi hadisi nahwa al-20 min umrihi muta'assiran bi abhasi majallat al-manar, dalilin tasirantuwa da ganin mujalla na Manar wanda na Rashid Rida ne kamar yadda muka faɗa, allati yusaddiruha Sheikh Muhammad Rida, Muhammad Rashid Rida, wanda Rashid Rida shi yake buga wannan jaridan. Sai bayanin ilimin hadisi, dalilin da yasa Albani ya dan karanta a jaridan kenan. Daga nan sai ya fara raba kafa. Idan babansa ya tafi Da ke yana sana'an agogo ne. Da farko ma da yana kankantan shekaru, kamar yadda a wani bayaninsa yana magana da kamar bai samu dama ya karatu ba, saboda baban bai ba da ihtimamin ya karantar da shi ba, wanda zaka ga yana magana na cewa ba dan mun yi hijira ba ma da ni ban samu na yi karatu ba. Yace to idan har baban ya tafi aiki agogo, kamar tsakana za da la'asar baban yana tafiya, shi kuma Albani sai ya ɗauki littafi, sai ya kofi wannan littafi na hadisin. Idan ya ƙofa sai ya ɗauka ya je ya karanta, amma bai da malami. Da ya ga ya bayi gane hadisin, saboda na farko shi ba balarabe ba ne, na biyu kuma
Akara makalla ya minti ɗaya kuma za mu tsayar da minti ɗayan ka ya dawo ya ji duk abin da kake faɗa. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ba gani ba ne, ga network ɗinsa ne. Ya dawo ya ji duk abin da kake faɗa. Muna son ka ji nasa, shi ma ya ji nasa. Kan ya zo ya ce ai ban ji maganar malam nasa, ko malam nasa ya ce ai ban ji maganar Sheikh Kabir ba. Shi yasa tunda ya dawo, Sheikh, minti ɗayan ka, bismillah, shi ma ya fara kenan, bismillah.
Na'am.
Bismillah.
To kamar yadda yake, to ai ma da ke an dan tsitsin mintin ma karatun duk yanda na tsaya sai in ga kamar na da ba, amma dai daga nan Albani take kawai sai kawai yana ɗaukan wannan rubutun Rashid Rida ɗin, sai ya fara rubutu shi ma. Daga nan ya ɗauki littafi mai suna Almughni an Hamlil Asfari fil Asfari fi takhrij ma fil Ihya'i min al Akhbari. Daga nan ne Albani ya ɗauki wannan littafin na al-Imam al-Hafiz al-Iraqi rahimahullahu, da ta'alikin da aka yi akan wannan littafin, Albani ya fara masa ta'aliki akan wannan littafin. To wannan shine farko nukɗa da damu ji a duk littattafai in ka je ka bincika, Albani ba shi da malamin hadisi. Amma yanzu ya an cika duniya sahahu Albani da afahu Albani a ina ne? Shine muke son wannan shine babban maudu'in mu. Malam kar ya tafi wani waje tukunna, mu tsaya mu karkara wannan. Allah ya taimake mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To assalamu alaikum sarki zaki.
Karatu na farko a tsakanin Sheikh Man Nasir, Sheikh Ado Musa da kuma Sheikh Kabir Bashir a kan zance na Sheikh Nasir Din Albani. Mun zancen da Sheikh Kabir ya kawo akan haka, sa'an nan ko muka ji zance na Sheikh Man Nasir, Sheikh Ado Musa. Har wa yau muna son mu tsaya akan topic mu bi da shi ɗaya bayan ɗaya. Zance da Sheikh Nasir Ado Musa ya kawo tugumi akai cewa shi Sheikh Nasir Din Albani baya malami, sa'an nan mahaifinsa baya bin mahaifinsa sallah, sa'an nan har ya bar gida saboda bi ma'ana mahaifinsa sufi ne. Sa'annan na uku ya kawo zance da ke gwadawa Sheikh Nasir Din Albani bayan baya da malami, bayan baya bin mahaifinsa sallah. Sa'an nan zance na uku kuma da ya kawo akan Sheikh Nasir Din Albani, shi da Sheikh Nasir Albani ya gwada a gwada muna malaminsa, waye malaminsa da ya gwada masa hadisi da ina gani sauran tuna zan gabatar. Da yasa jama'a, Sheikh Kabir yana da minti 7 da shi ma zai fara zancensa. Bismillah.
To assalamu alaikum, ana ji na?
Eh, ana jin ka, bismillah Sheikh.
To ni zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkanin wanda ya ji karatun Malam Nasir waɗanda ya a baya, sannan ya ji wannan maganganu da abin a tausaya masa ne. Abin kuma a yi masa kabbara uku ne kamar mutum ya mutu. Domin abubuwan da ya faɗa babu ɗaya da na ƙara a kai, amma duka ya kasa ba da amsa ko ɗaya, ko amsa ɗaya ya kasa bayarwa. Ne masa tambaya ya ce Albani ya ce ya fi son a ce da shi bature, ina wajen? Ya kasa nunawa. Ya ce Albani ya kafurta babansa, ina wajen? Ya ƙi nunawa. Ya ce a aƙida Albani dukkanin wanda yake mazhaba ɗan wuta ne, kafiri ne shi, ina wajen? Ya ƙi nunawa. Ya ce Albani ya ce babansa ɗan wuta ne, ina wajen? Ya ƙi nunawa. Ya ce Albani baban Albani sufi ne, ya ba da littattafai ifaɗa, kuma babu inda aka faɗi wannan a cikin littattafan. Shi ya ƙaga, shi ya ƙirƙira, ha kawai ya faɗa ba don ya gani ba, saboda ya ji daɗin zance ya gan shi a gaban kyamara na Sarki Zaki, duniya tana kallonsa. Abu na abu sannan Ya yi batun kan cewa Albani baya sallah a bayan mahaifinsa, amma mun tambaye shi me yasa, amma sai ya faɗi wasu maganganu, su ma ina bin sa bashi cewa duk abin da ya faɗa ba haka ba ne ba. Mu dawo kafin na bashi waɗancan amsa, abubuwan da ya faɗa a yanzu ni zan bashi amsa a gurguje. Ya ce wai ai ya tausaya wa Albani ne, cewa Albani ai yayi masa rangwami ne domin Annabi ya ce maniddu ila gairi manidda ila gairi abi wa huwa ya'lamu annahu ghayru abi fal jannatu alayhi haram. Wannan yake nuna Malam Nasir, na ɗaya baka san hadisin ba, baka san ko me yake magana akai ba, domin duk wanda ya ji ka cikin ɗaliban ilimi zai tausaya maka akan wannan maganar da kai. Al-Imam al-Bukhari sunansa Muhammad bin Ismail, amma cewa ake da shi al-Bukhari. Jingina mutum zuwa ga nasaba ba jingina shi ba ne zuwa ga baba. Annabi cewa yayi, misali kamar ni yanzu suna na Kabir Bashir, idan na zo na ce suna na Kabir Nasir, to Annabi yana magana akan wannan ne. Amma kamar kai, kamar ni yanzu dan Kano ne, zan ce da ni Alkanawi. Wanda yake dan Zaria zai ce Azzakzaki, wanda yake dan Bauchi zai ce Albauchawi, wanda yake daru dan Katsina zai ce Alkashinawi. Amma ka ɗauko wannan hadisin saboda watakila kana so lallai sai ka ruɗa al'umma. Ka ɗauko hadisin da yake magana akan mutum ga mahaifinsa na ainihi, amma sai ya dinga jingina kansa zuwa ga wani mahaifin, watakila ko dan mahaifin nasa talaka ne, ko dan mahaifin nasa ba shi da komai, ba shi da wani matsayi, sai yake raina shi, yake tozarta shi. Amma Albani sunan gari ne, kuma duk duniya kowane ɗan wata ƙasa, ga Sarki Zaki ɗan Ghana ne, idan aka gan shi cewa za a yi da shi Algani, wato ɗan Ghana. Shi ma Albani ɗan Albaniya, ba wai dan ya fi son ya zaman to bature ba. Da haka yana da kyau ka sani idan mutane da kwalli ba za ka zo nan kai musu wasa da hankali ba. Sannan kana batun cewa wai Albani ya haramta takalidi, kai ba haka kace ba. Cewa kai Albani ya ce dukkanin wanda yake mazhaba dan wuta ne shi. Da bambanci da haramta takalidi da kuma kashe da mutum dan wuta ne. Yanzu zan iya aikata abin da yake haramun ne, amma ba suna na dan wuta ba, ko ba kai sa addini ka ce da ni dan wuta ba. Wannan ma yana da kyau ka san mustalahat, ka san yaya suke, ba za ka zo nan kai mana wasa da hankali ba. Sannan kana batun cewa Albani wai abokin, ana magana akan Albani ka koma akan, ana magana akan baban Albani ka koma kana magana akan abokin baban Albani. Me ya haɗa mu da zance akan abokin baban Albani? Yanzu watakila ga Sarki Zaki yana nan, watakila a cikin abokan mahaifansa akwai wanda ba musulmi ba ne ba, haka ne Sarki Zaki? Kasuwanci ya haɗa su. Kana ji na?
Na'am, haka ne.
Kana ji na?
Na'am, eh, haka ne. Na'am.
Ya haɗa su, amma to me ya haɗa baban Sarki Zaki da wancan arnan? Da haka ka san me kake faɗa, Malam Nasir. Sannan kuma kana batun cewa abokin baban Albani wai sufi ne. Mu muna magana cewa shafukan da ka faɗa a cikin littafi na Hayatul Albani Atharu wa Sana'ul Ulama wa Alaihi ba haka ba ne ba. Ka nuna mana ina wajen da aka ce babansa sufi ne kuma ɗan ɗariƙa ne. Sannan a tarjama mujaza da kace baban Albani sufi ne ɗan ɗariƙa, ka nuna mana wajen shafin da ka faɗa babu wannan maganar. Idan ba haka ba ne ba, ka fito ka ga wa al'umma cewa kayi kuskure, kayi ba daidai ba, ka faɗi zancen da ba haka yake ba. Amma muddin zaka zo kai wasa da hankalin mutane, duniya ta ji me ka faɗa a baya, sannan kuma ta ji me kake faɗa yanzu. Mu dawo zuwa ga maudu'in da yake ba ku amsa, Sarki Zaki. Shi zan wai abu ne da magani a gonar yaro, amma bai san inda maganin yake ba. Me yasa Albani baya bin babansa sallah, Sarki Zaki? Ana ji na? Ana ji na?
Eh, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka, muna jin ka.
Me yasa Albani baya bin babansa sallah?
Shekara da minti 2.
Sarki, me yasa Albani baya bin babansa sallah, Sarki Zaki? A'a, network bai na katsewa, Sarki Zaki. Dole a dina a ka'ida.
Masha Allah, sauran ka minti 2, sauran ka minti 2.
A'a, ƙara mun shaura dai minti 3, ai network ya katse.
Ba damuwa, za ka shiga kuma.
Kana ji na, Sarki Zaki?
Ka'ida, bismillah.
Sarki Zaki, abin da yasa Albani baya bin babansa sallah, ka san me ya faru? Duniya ta ji. Babansa ɗan mazhabar Hanafiya ne. Limamin garinsu akwai Jami'u Tauba, Jami'u Tauba.
Ok, dole sai ya dawo, ya sauka.
Eh, ya kuri tsaya, ya kuri tsaya, bari Malam Nasir ya dawo sannan mu ci gaba. Jama'a da ke sauraron mu, jama'a kowa ƙoƙari ya share mana wannan zance, wannan program da yake faruwa tsakanin Shek Malam Nasir, Shek Ado Musa da kuma Shek Kabir. Har wa yau dai muna rokan duk mallumma don Allah kan mu yi zancen da zai taba shaksiyan juna. Sannan kuma masu comment kuma, don Allah don Annabi, masu irin comment da zai kawo haushi ko na taba malluma, gaskiya za mu yi blocking ɗinku. Mun zo ne mu fahimce, mu understand juna. Shi yasa yan comment da ke zage-zage, gaskiya za mu yi blocking ɗinku. Sa'annan har wa yau muna magana ga malluma, don Allah ka a yi zance da ya kama da taba shaksiyan juna. Na'am. Eh, ka a yi magana da ya kama taba shaksiyan juna. Har wa yau mun san dai ba, amma ka shawara muke kawo.
Sarki Zaki.
Na'am.
Sarki Zaki.
Na'am, shak.
Kana ji na?
Na'am, muna jin ka.
Ba zai yiwu duk matsalar da aka ɗauko ka ji ta, duniya kuma ta ji. Ba za mu sauka daga kan wannan, duk abin da yake buƙata ya faɗa za mu ba shi amsa. Amma sai mun ba abin daki-daki. Yanzu muna magana akan baban Albani da batun abubuwan da ya faɗa wani.
Shak, ya kuri, kai da kwatar da hankali kamar ya dawo. Bari ya dawo. Ina so ko me zaka faɗa, ko me shi ma zai faɗa, ka ji ya ji.
To,
Haka muke so.
ba matsala, bari ya dawo.
Masha Allah, masha Allah. Jama'a ku yi haƙuri, muna tare da Shak Kabir Bashir da kuma Shak Man Nasir, Shak Ado Musa akan wannan layi. Jama'a da ake sauraron mu, kowa ya ƙoƙari ya share muna wannan program tsakanin Shak Malam Nasir, Shak Ado Musa da kuma Shak Kabir Bashir akan zance na Shak Nasir Dini Albani da muke tattaunawa. Shak Mal Nasir, Shak Ado Musa ya kafa tuka akan Shak Nasir Dini Albani, ke cewa har wa yau a nuna masa waye malami Shak Nasir Dini Albani. Sannan kuma Shak Bashir shi kuma ya kawo zantuka da shi ma yake tambaya Shak Mal Nasir akan cewa shi Shak Nasir Dini Albani me yake nunawa, me ake nufin da cewa yana son a kira shi da bature. Sa'annan kuma da zance da Shak Kabir ya kawo cewa yake mana bayani akan cewa nasabarsa da wannan suna Albani, yake nuna mana, ke fahimtar da mu mu gane abin da yasa ake kiransa da shi suna Albani, kamar ya ba da kwatance da ni dan haifaffen Najeriya ne amma Ghana girma, na zama ɗan Ghana, in za kiran an ce gani ko menene ya gwada. Sa'annan kuma shi daga Kano ne, ƙasar Kano, za a iya kira shi Alkanawi. To kuma Sheikh Mal Nasir, Sheikh Ado Musa ya nuna cewa kaman Sheikh Nasir Din Albani da yake mahaifinsa dan tarika ne na Sufi, shi yasa baya bin mahaifinsa sallah. Ya nuna cewa ya zo ya ɗauki lokaci da gida ma kan kansa baya bacci a gida. Sannan akwai ababen da yake to bismillah Kabir, kana minti 2, bismillah.
Eh, ai sai ya dawo tukun sarki. Ka tsaya kuma minti minti ana
Gashi ya da gashi ya da yana jinka. Gashi ya da yana jinka.
So abubuwan da ba me yasa Albani baya bin babansa sallah? Babansa dan Hanafiya ne kuma shine jagoran Hanafiya. Akwai masallaci mai suna Jami'ut Tauba. Limamin masallacin dan Shafi'iya ne. Baban Albani da wanda suke bin mazhaba Hanafiya, idan za a tada sallah ba sa zuwa su yi sallah sai 'yan Shafi'iya sun gama sallah, sannan sai su kuma su zo su tada sallar su. Albani da ya bincike ya ga cewa akwai malamai waɗanda suka kawo ra'ayyuka da dogaro da hadisai akan cewa bai halatta mutum ya ƙi bin jami'in farko sallah ba. Sai Albani ya daina bin babansa sallah. Idan 'yan Shafi'iya za su yi sallah, sai Albani ya je ya sallah da su. Ba wai baya sallah ba, sai ya je ya sallah da mutanen farko. Su kuma baban Albani ba sa yin sallah sai 'yan Shafi'iya sun gama. Wannan abin da ya faru kenan. Sannan Malam Nasir da yake aibata Albani akan haka, wannan ita ce fatawa ta Imamu Malik. Idan baka sani ba yau mu gaya maka. Ka koma cikin littafi na Muwatta ta al-Imamu Malik ibn Anas, A babun da al-Imam Malik yi masa da babu ma ja'a fin nida'i lis-salati.
To, masha Shek, da ka ajiye wannan, ka ajiye wannan minti biyun ka ya cika, ya haƙuri. Za ka ci gaba in aka dawo, ba ma so mu shiga hakkin juna. To, a Shek Man Nasir, kana da kai minti 7, ka fara inda ka tashi. Ya haƙuri, ya haƙuri. Bismillah, Shek Man Nasir, muna jinka.
To.
Minti 7.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah, minti 7 ka zai fara kenan.
Da farko sarki zaki, kafin mu yi nisa a maudu'i zan so a na ce kafin mu shiga maudu'i, kalimat wanda malam yayi wanda ban san ni ina masa amfani da irin wa'innan kalmomin. Misali kalmomin da ya dinga yi kamar cewa na zo na zauna a gaban mutane na yi kaza na yi kaza. Ban tunanin cewa in na sake harshe a kansa irin wannan tashancin, ina kamar in na ce zan masa irin wannan tashancin za a zai ɓaci abin. To ni ko buri na so nake yi mu karanta bahasi Albani kansa da nake ganin abu ina kau da kai ne na faɗi kalma mai kyau a kansa. Saka to ina kyakkyawan kira, yana da kyau a mutunta juna kamar yadda tuntuna aka kafa akan haka.
Very good.
Ba magana ne za mu na yi na jifan junanmu ba. Idan har wannan ne zamo za mu yi ne kawai kamar ni da kai muke tattauna. Mutanen da suke sauraron mu akwai wanda suke da hankali, wanda in ana irin wannan maganan za su ga kamar abu ne wanda duk ana yi ne na yaranta ko na tashanci da makamantansu. Ina so malam ya fahimci haka ya kuma gyara ko da nan gaba zai yi ya gyara harshensa, saboda kar ya zamo ko ni ya koya mun ko wasu wanda suke kai su yi su ai blocking ɗinsu, kaga shi ya koya musu. To fatan da nake da Allah ya mu yi abu wanda zai zama dukkaninmu mun mutunta juna.
Very good. Very good. Na ji daɗin haka. Masha.
Sannan abu na biyu sarki zaki, ko bari ya dawo, bari ya dawo.
Na'am. Mu tsaya Kabir Bashir ya dawo.
Bari in ci gaba da magana kawai ba komi. Abu na biyu saboda lokaci.
A bari ya dawo. Bari ya dawo, bari ya dawo, bari ya dawo.
To bari ya dawo, to bari ya dawo.
Bari ya dawo.
Abu na biyu da nake so in faɗa shine, abu na biyu da nake so na faɗa.
Masha Allah, Shek Kabir, yanzu kana ji.
Ina jin sa.
Ah, masha Allah. Okay, Shek Kabir Bashir ya dawo.
Ina ji.
Gaskiya kusa da lokaci, ya kuri.
Abin da nake so na faɗa abu na biyu.
Ya kuri tsaya, ya kuri tsaya. Gaskiya ne dan Allah da Annabi.
Ina ji.
Na ji, okay, ya kuri. Gaskiya ne dan Allah da Annabi mu duba mu kiyaye abin da ya kamata shakhsiyan juna. Malluma muke son ku wayar da kanmu don Allah mu understand. Tana da za mu roka Shek Kabir Bashir, don Allah in ka dawo, kana da kyakkyawan hali mai kyau, don Allah nan mu ci gaba da haka, don Allah kan mu taba shakhsiyan juna, saboda Allah mu yi haƙuri. Gaskiya ne abin da kai zai iya ya taba shakhsiyansa, gaskiya ne. To bismillah. Sheikh Man Nasir, kana da minti 7.
Ana ba shi haƙuri idan na abin da ransa ya ɓaci.
Sannan
Very good. Na ji daɗi, na ji daɗin haka.
ni na yi magana ne saboda raina wallahi bai ɓaci ba.
Idan na abin da ransa ya ɓaci ana ba shi haƙuri.
Wallahi na ji daɗin haka, na ji daɗin haka, Allah ya saka.
Abin da ya sa raina bai ɓaci ba, mutane ne dai masu saurara.
Now.
Idan misali ana shiga ka sai zama an bar karatu an ba ma wa'inda ba karatu ba ne su matan da sun ga an kawo abin da shi suka fi iyawa sai su fara yi.
Ni ma na san ina da barkwanci, ka yi haƙuri. Ka yi
To shine abin da bana
Wayo, wayo, na gode.
haƙuri, wallahi ina da barkwanci sosai.
so.
Wayo, na gode. Na gode kan da kuka na gode.
Idan ka kalli muƙabalar mu da Mas'udu da shauran ƴan uwa duk zaka ga ina da wannan barkwancin.
Ina kawai. To.
Okay, to shikenan, mun gode.
Ba dan na faɗa ko dan wani abu ba, amma ka yi haƙuri.
Masha Allah, mun gode. To bismillah Sheikh Nasir. Minti 7.
Babu komi. A irin wannan duk wanda ya saba raddi ya iya shi, sai dai kowa ya yi a irin yanda zai, duk wanda ya saba raddi ya iya.
Okay, masha Allah. To bismillah Sheikh Nasir.
Abin da nake so in tabbatar shine abu na biyu an da muke so mu tattauna tun a lokacin da muka yi maganar muƙabala, na ayyana maudu'an da za mu
Jama'a mun tsaya da lokaci saboda networking Malam Nasir ya dawo ya so ya yi magana da kyau, ku yi haƙuri. Mun tsaya da lokacin.
ga abin da muke tattaunawa akan cewa
Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum Sheikh Man Nasir. Ya haƙuri, duban lokacinka, muna so ka gyara networking ka da kyau.
na'am.
Ya so ka ci gaba saboda maganar da zaka faɗa.
Network ya ƙara ya gyaru insha Allah.
Ya ga. To bismillah.
Maudu'an da muke so mu tattauna, kowane maudu'i yana da sunan shi, kuma kowane abu yana cikin babinsa. Kamar yadda na san da yawa wasu kalaman nakan faɗa na ce zan zo kansu, in na zo kansu za mu zo karatu suna cikin babi kaza. Akwai abin da muka ware muka ce wannan yana cikin aƙidun Albani, kamar maganar mazhabobi da na yi magana a kai, da abin da ya shafi abin da
Sheikh Man Nasir, ya haƙuri, ina ta kase ka, don Allah ka yi haƙuri. Ya sauka, bari ya dawo. Minti 7 ka ko ɗaya bai fita kai ba.
Ko ɗaya bai fita kai ba, minti 7 kana nan, ko ɗaya bai fita kai ba, saboda ko bai kai ba ma na ga na cikin sha zan sauka. Yasa minti 7 kan mun tsayar da shi, minti 7 yana tsaye kamun ya dawo saboda ji batutukan da za yi. To, masha Allah, shak lokacin ka ya fa bici, bismillah.
Kamar yadda na faɗa na ce shi wannan al'amari dole mu tsaya akan maudu'i. Mu tsaya akan maudu'i. Amma misali yanzu mu cilla can mu cilla nan, kowanne ba abinda misali ya zo ya ce na ce wanda nake ga ba zan kare ba, babu. Amma abin da na faɗa shine ba yanda zamu ga maudu'in da muka tara zamu, malam yana ta zagawa yana tafiya wani waje. Kalmar misali matsalar maudu'in mu, asalin maudu'in mu ba akan maganar sufancin baban Albani ba ne, ba akan maganar da duk abubuwan da ya kawo ba, duk ba su ba ne asalin maudu'in mu. Wannan hawashi ne, kuma na karanto su a littafi kuma zan zo in karanta su, amma kowanne a mahallinsa. Abu na farko da na faɗa wanda kowa ya ji na ayyana akan haka aka yi maganar da muƙabala. Na farko a nuna mana malamin Albani, a nuna mana wane ne malamin Albani na farko kenan. Na biyu kuma Albani ɗin nan shin ya cancanta ya zama ɗalibin ilimi, ɗalibin hadisi? Duk wannan magana yadda za a tafi aje can aje nan, duk nan da a dawo, nan za a dawo a yi bayani, nan ne malam za a dawo a yi magana, shine asalin maudu'inmu. Sannan idan mun tsallaka wannan mu shiga kan aƙidun Albani, da duk abin da na faɗa na tuhumce shi, har Imam Bukhari Albani ya kafirta. Imam Bukhari na ƙara na faɗa maka wani babba, amma abin da nake so shine komi mu bi shi akan tsari, komi mu bi shi akan tsari. Ya nuna kwankwanto akan musulunci Imam Bukhari, amma wannan yana babin aƙidunsa ne, ina gaya masa ne domin in yana shirye idan an zo lokacin sai mu tattauna su.
Akar
Amma bayan da za a yi a bar asalin nukɗar maudu'i a tafi na ƙirga kaza guda kaza, ai duk abin da ka ƙirga ka bi su ɗaya bayan ɗaya za mu warware su insha Allah. Amma abin da nake faɗi, maudu'in mu kamar yadda kowa ya sani kuma ya kamata ya zamo an tafi akan maudu'i. Duk wannan misali in zan tafi can in tafi nan in tafi nan, ba haka za mu yi ba, amma mu tsaya akan maudu'i. Na farko, Albani ba shi da malamin hadisi, ba yi da malami. In kuma da ka yi kamar abu ne na wanda za mu yi ta hayaniya har lokaci ya kare akan a'a garin Albani me yasa ba bin baban shi sallah, wannan ai ban zo na karanta me yasa ba bin baban shi sallah ba, a bannin mu zo wajen tukun ko. Amma abin da nake so yanzu mu tsaida maudu'in da muka tsayar. Albani ba shi da malami, Albani bai yi karatun hadisi ba, jarida ya gani ya ce shi malami ne, shikenan.
Akar haƙuri, sauran ka minti 5, ya haƙuri. Malam na ganin ya samu matsalar network. Ya haƙuri, minti 5 tsayar da minti.
To abin da yasa
Eh, mun tsaya, ya haƙuri, shek, ya haƙuri, mun tsayar da mintin ka tsaya. Ya masha Allah, gashi ya dawo. A wai ka ci gaba, wai ka ci gaba, bismillah, bismillah, wai ka ci gaba, bismillah.
To sai haka abin da na faɗa, littattafai da masadir, duk masdarin da na karanta gashi nan na karanto, na ƙara da wasu littattafai. Albani malamai sun tabbatar hatta almajiransa, Albani ba shi da malamin hadisi, Albani bai kai a ce mishi ɗalibin hadisi ba. Wannan shine topic, mu karanta shi. Malam yana daman ya kare, ya zo ya kare. Amma tambayoyin da kake mun wannan kaman wasu dama ka ce zaka yi raddi ne, wannan abubuwan da zaka yi raddi ne ka zo nan kake karanta su. Shi mukabala topic ake sakawa malam. Bayan da za a yi an saka topic akan za a yi mukabala, ka ɗauko can, ka tafi can, ka yi nan, to wannan zai zamo kamar ana ruɗa wanda suke sauraro, ba a tsaya iya mahalli ba. Ka ɗauko wannan, in na ba da ansan wannan ka koma wancan, in an zo wannan ka koma wancan. Amma mu tsaya akan maudu'i, nuna mana malaminsa a ina yi karatun hadisi, wannan kenan. Sannan abin da muka faɗa gashi nan a littafi, na ɗauko littafin nan na nuna wa mutane tarjamatun mawjazatun li fadilatil muhaddis al-sheikh Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda wannan littafi babban malami ne ya rubuta, almajirin Albani Asim Abdullah Al-Qaryuti, wanda babban malami ne a jami'ar Madina wanda yake karantar da su. Amma abin da ya faɗa a shafi na 20, bayan can na karanto da kansa da ya zo ya ce shafi tun daga kan shafi a shafi na 5 ya fara yana magana, wa kana awwalu amalin hadisiyyin kama bihi naska kitabil Mughni. Babban abin da Albani ya fara yi, littafi ya gani ya kwafa. Idan ya kwafa littafin tsakanin azar da al'arsar, in babansa ya tafi, shi kuma a shago sai ya zauna ya kwafi littafin. Wannan littafin ya je ya fara karantawa. Wallazi yanzuru ila juhdi sheikh fi hadha al-amal Yu'jibu linabahatihi wa husni ibtila'ihi fi misli dhalika sin wa yazdadu ajabuhu min shiddati itkani li tartibi alkitabi wa tansiqi wa husni khatihi wa kana dhalika al'amalu fatihata khairin.
Sauran minti 2.
Yace farkon, ya ce babban abin da yake mabudi na alkhairi na Albani wannan jarida. Jaridan nan ne dai ita ce kadai Albani, mujallan nan ita ce ta mai da shi malami, kamar yadda shi ma almajirin sai ke ƙara faɗi. Faqad izdada iqbalan ala ilmi alhadisi hatta inna walidahu kana yunkiru alaihi ishtighalahu bihi qailan lahu inna ilma alhadisi san'atul mafalis. Da kansa yake faɗin cewa Albani babu abin da ya dame shi akan fannin karatu na ilimin hadisi, na ya samu malami ko ya je gaban malamai, shi da kansa ya koyar da kansa, ya gina kansa, ya zama malamin kansa. Sannan idan ka tafi gaba da ka sake samun babban malamin su, idan ka duba risala magister wanda Sheikh Albani manhaju wa ara'uhu fi mujalati ba'd mushkilati at-tarbawiyya al-mu'asara, at-tarbawiyya al-mu'asara, wanda Dr.
Akramakallah. Eh to, minti ɗaya kare.
Hamdan Abdullahi Sufi yayi ishrafi akan wannan littafi. Idan ka duba
Bismillah, minti ɗaya, minti ɗaya. Bismillah.
shafi na 27, da kansa shi ma da ya zo yana raddi akan malamai sun tabbatar fa Albanin nan fa an gano shi ba malamin hadisi ba ne, ɗalibin hadisi ma Albani bai kai ba. Wannan abin ne ya kamata ka kare. Albani ba malamin hadisi ba ne, ɗalibin hadisi ma bai kai ba. Wannan abin da ya gano sai ya zo sai yake raddi. Da ya tashi raddin ba abin da ya kawo illa ya ce a ai mun sani Albani ya yi karatu a gaban babansa. Kamar yadda ka tafi shafi na 20 a littafin nan tarjama da suka yi na shi Asim Abdullahi Al-Qaryuti ya kawo malaman Albani.
Assalamu alaikum shak lokacin ka ya kai.
Na farko babansa.
Shak lokacin ya kai.
To.
Masha Allah, lokacin ka ya kai. Masha Allah, to Shak Kabir Bashir, kana minti 5. Eh.
Amma minti to shikenan dai. Guje, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Ina ba wa Malam Nasir haƙuri a karon farko idan na bata masa rai, ina sake ba shi haƙuri.
Masha Allah.
Abu na biyu, da abubuwan da na faɗa babu ɗaya da na fita daga cikin maudu'in da ake tattaunawa. Sarki Zaki,
Na'am.
a cikin kaset ɗin da Malam Nasir ya gabatar na jawabansa wanda ka ɗora a shafinka, ina so in tuna masa. Daga cikin maudu'an da ya faɗa za a tattauna akwai alaƙa Albani da babansa. Kan cewa akwai alaƙa Albani da mahaifinsa a cikin
To jama'a, ku yi minti 5 da muka bashi ko ɗaya ma bai kai ba, bai kai minti ɗaya, minti 5 sa yana nan daidai. Mu ya kuri har ya minti 5 da muka bashi Kabir ko minti ɗaya bai ci ba. Minti 5 sa tana nan daidai. Mu ya kuri har mu ga dawowansa. Jama'a, mu ya kuri minti 5 da aka ba shi Kabir ko ɗaya bai ci ba, minti 5 sa tana nan daidai. Bismillah.
ko minti ɗaya ban ba fa.
Eh, sosai, haka nake fada, haka nake fada.
Akwai alaƙa a cikin maudu'an da ka faɗa Malam Nasir, akwai alaƙa Albani da mahaifinsa. Idan ka Musa sai mu danna maka duniya ta ji. A da haka ni ban fita daga cikin maudu'i ba, wataƙila ya zamto ba ka da amsa abubuwan da aka tambaya shi yasa kake wannan. Wannan mas'ala da na faɗa na cewa Albani baya bin babansa sallah, idan ka koma za ka ga abin da Albani ya ɗauka na zuwa a da yin sallah a jama'a farko shine mazhaba ta Malikiya. Idan ka koma cikin Muwadda za ka ga ita ce fatawar Imam Malik. Idan ka koma cikin littafi na Al-Istidhkar na Ibn Abdul Barr, za ka ga a cikin juz'insa na 1 shafi na 394 za ka ga abin da mai Ibn Abdul Barr ya faɗa. Hakanan idan ka koma cikin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi al-Maliki, shi ma za ka ga a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhu abun nan a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wallazina ittakhadhu masjidan diraran, a wannan ƙarƙashin wannan aya zaka ga mai Ibn al-Arabi ya faɗa akan wannan mas'ala cewa Albani daidai yayi ba kuskure yayi ba. Haka nan idan ka koma cikin littafi na Al-Muntaka na Abul Walid al-Baji, shi ma zaka gani abin da ya faɗa a juz'i na 1 shafi na 137. A da haka wannan batu na Albani da muka yi tsakaninsa da mahaifinsa da cewa baya bin sa sallah, abu ne wanda ike malamai suka yi bayani a cikin littattafansu.
Mas'ala ce khilafiya tsakanin Malikiya da wanda suke mara mata baya da kuma Shafi'iya da Hanabila a ɗaya gefen. A daka ba wani abu ba ne wanda yake na kuskure. Sannan batun Albani da mahaifinsa alaka ce mai kyau. Na ɗaya, lokacin da Albani zai bar gida akan wannan saɓanin cewa mahaifinsa ba zai yi sallah a jama'a farko ba sai a ta biyu, Albani shi kuma a ta farko zai yi. Na biyu, a lokacin da babansa zai yi tafiya sai ya ce da Albani, ka je ka zamanto limami. Sai Albani ya ce, ai ka san ra'ayina, ni a jama'a farko nake yin sallah. Wannan saɓanin shine ya yawaita tsakanin Albani da mahaifinsa. Babansa ya ce, to ko dai ka bi mu ko kuma ka bar min gidana. Ƙarshe Albani ya ce, to ni ba zan bi abun da na ga kuskure ba ne shi. Sai Albani ya bar gidan. Kuma da zai bar gidan, babansa shi ya ɗauki kuɗin Suriya na wannan lokaci, lera 25 ibashi, ice ga wannan ka riƙe su. Albani ya karɓa. Sannan abin da zan na kyautatuwa alaƙa tsakanin Albani da mahaifinsa shine baban Albani yana zuwa har shagon da Albani yake su gaisa, inji iya halin Albani yake. Abu na uku da yake nuna kyakkyawan alaƙa tsakanin su, kamar yadda al-Imam al-Albani ya kawo a cikin silsilatu ad-da'ifa nasa, babansa har tambayar sa yake kan hukuncin hadisai. A bayan ma Albani ya kware a ilimin hadisi, har yana yin hukunci akan cewa wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. Babansa yana zuwa ya masa tambaya akai. A da haka wanda zai zo ya buɗe al'umma ice wai tsakanin Albani da baban Albani rigima ce, tsakanin baban Albani da babansa Albani kafirta shi yake, wannan zance ne da ba shi da asali. Mu koma zuwa ga maudu'in da Malam Nasir yake so a tattauna, wanda wannan ma yana cikin maudu'ai, amma na
Minti 2. Bismillah. To jama'a, mun tsayar da minti 2 a Sheikh Bashir. Insha Allah in ya gama za mu fita akan shakhsiya na Albani. Duk ababen da malluman mu ke faɗa, mu masu ji mun ga cewa batun shakhsiya ne. To mu tashi akan batun shakhsiya, mu komo akan main topic. Shine akan Sheikh Albani ya cancanci ya zama malamin hadisi ko dai a'a, da yake don afawa da kuma saha, wane ne malamin Sheikh Albani? To ina gani za mu in Allah ya so ya yarda. A nan Sheikh Kabir Bashir ya da minti 2 da zai cika zancensa. Bismillah Sheikh.
matsala na uku a bayan mun gama ta ɗaya kowa ya ji ba amsa, ta biyu ma ba amsa. To mu shiga ta ukun da yake ganin tubus tubus ce. Shin Albani yana da malami a hadisi ko ba shi da shi? A nan akwai abubuwa guda kamar haka a cikin wannan matsala. Malam Nasir ya ce Albani ba shi da malami ko ɗaya a hadisi. Ya faɗi wannan, idan ya musa za mu danna masa muryar sai ji. Abu na biyu, Malam Nasir ya yi musu kan cewa babu wani malami na duniya ko guda ɗaya, babu wani malami a duniya ko guda ɗaya wanda yake malami wanda aka yadda malami ne, da ya yadda cewa Albani malamin hadisi ne, muhaddisi ne shi. Malam Nasir ya faɗi wannan. Sannan Malam Nasir ya ce Albani kawai jarida ya karanta, daga nan ya zama malamin hadisi. Sannan ita kanta jaridar a yadda yake suranta ta, kamar bai san ma bai ce majalla ta Almanar ɗin ba, majallatul Manar shi.
To jama'a, mu yi haƙuri, a minti 5 da muka ba Sheikh Kabir Bashir ya cika daidai daidai, sannan Sheikh Kabir Bashir network ɗinsa ya kawo mishkila, amma Sheikh Mal Nasir ba zai fara ba. Insha Allah shi mun ga Sheikh Kabir Bashir ya taso ya dawo. Shi jama'a ke sauraron mu, lokacin Sheikh Kabir Bashir ya kai daidai daidai, sannan network ɗinsa ya kawo mishkila.
To zan karasa da gurguje.
To a lokacin ka ya kai.
Zan ɗauki wannan a dunkule in faɗe ta, minti ɗaya ya isa, minti ɗaya.
Eh, ai sai zaka sake dawowa, maka adalci, masa adalci.
Malam Nasir,
Eh, haƙuri, lokacin ya kai daidai daidai daidai.
a'a, ai lokaci na bai ba.
Yayi.
Yayi.
Eh, yayi shehina.
To shi.
Masha Allah. To ina tare da shehi na Sheikh Mal Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Insha Allah shehi na akalla, bismillah shehi na.
To alhamdulillah, ni dai har yanzu abin da nake ta faɗi, Duk abin da shi yake cewa na faɗa, kamar ma yana so mu tattauna wannan maganar, ni kuma ina son a tattauna asalin maudu'in da shi muka saka. Kamar yadda yake cewa ban kawo ba, ban kawo ba, shi yana ta kawowa. Yana ta maganar cewa Albani, na ce Albani ya saba da babansa, shi din ma dai ya zo tabbatar ya saba da babansa. A'a, meye ne sabanin? Dama ni ban shiga tafasil ba, na ce sai na zo wajen. Wannan yana daga cikin babi na aqidar Albani wanda za mu zo mu tattauna. Amma kai da kanka yanzu ka tabbatar ba Albani na ya samu saɓani da babansa. Kaga ban yi ƙarya ba kenan, kai da kanka. Na ce Albani ya bar gidan babansa, kai da kanka ka zo ka tabbatar ya bashi kuɗi, ya bashi meye. Wannan la'alla bayanai ne na Albani, maganganu ne wanda tunda a ka'ida shi hatta malamai suna tuhumansa da khiyana ilmiya. A fannin ilimi ma yana ƙarya ta yadda zai ciro ba shi, astaghfirullah, sorry, ban so in ce kalman ƙarya ba, yana kawo abu ga yanda yake ya faɗe ta ba daidai ba.
Assalamu alaikum Sheikh. Ya Sheikh, ya kuri minti 5 ka ta cap cap, ɗaya ma bai cika ba.
Na'am.
Ina ganin mun samu mushkila da network din Sheikh. Muna son ya sake dawowa. Insha Allah Sheikh, mu ci gaba da zance insha Allah. Jama'a ku yi haƙuri masu saulara. Kun ga daɗi ne ga wannan ana, kun ga ba hayaniya ciki, ba rigima ciki, ana tattaunawa ne na ilimi. Wallahi na ji daɗi, ina hawa yau ina jinjina wa wayannan malluman mu, ina jinjina musu sosai.
Na'am.
To bismillah Sheikh Malam Nasir, bismillah. Bismillah.
Abin da nake faɗi, duk wa'innan abubuwan ba su ne maudu'in mu ba, din da shi ma da kansa da ya zo ya tabbatar cewa Albani ya yi rikici akan kaza ne, wannan shi ya zo yanzu, shi ya zo yayi karatun, ya riga ni yin karatun ma kenan. Sun kaza ne ya haɗa su, matsalan sallah ne ya riga ni. Yanzu dai abin da muke so a tabbatar shine Albani ba ɗalibin hadisi ba ne, na farko kenan. Albani mujalla ya karanta, wannan shine topic ɗinmu kuma shine maganar mu, kuma ba yanda malam zai tashe mu mu koma wani maudu'i. Idan kuma malam ya bari aka tashi a haka, yana nuna wa ɗalibai ba fa zai iya karewa ba kenan, ba zai iya kare wannan maganar ba. Amma idan yanzu ana ta maganan baban Albani, baban Albani, ba komai, an wuce fa maganan baban Albani. Malaminsa ne zai nuna mana malaminsa da ya karantar da shi ilimin hadisi. Babu wannan wajen, kuma malam ba zai kawo ba. Ga abin da almajiransa suke faɗi. Idan mun koma cikin littafinsu, kamar yadda na ƙara faɗi a shafi na 20 a cikin wannan littafi da nake karantawa, ya buɗe babi mai suna juhuduhu al-ilmiya wa khadamatihi wa rihlatihi, yanda Albani ya yi ƙoƙari a cikin ilimi da irin hidimomi da ya bayar daban-daban daban-daban, da kuma irin tafiye-tafiye da yi wajen neman ilimi. Ya ce laqad darasa shaykhu ala walidihi kama sabaka ba'da ulumil ala. Karatun dai da Albani yayi kar ka ƙara. Ya ce a gaban babansa shine malaminsa na farko, wanda kuma wannan babansa a wajen Albani batacce ne. Batacce kuwa kaga wannan dan wuta ne, wanda kuma za mu zo za mu saka shi, za mu shigo wannan wajen. Duk burinmu dai shine in dai an saka maudu'i, ba abin da zai tashe ma kan wannan maudu'in. Albani ba ɗalibin hadisi ba ne, ba shi da malamin hadisi. Wannan shine maudu'in mu. Abin da muke faɗi shine idan an tashi an matsa gaba, za mu zo duka wa'innan har rikicinsa da babansa, ɗabi'unsa, wannan duk za mu shigo mu shige shi. Amma yanzu a tabbatar mana da Albani malamin hadisi shine babban matsala. Na farko shine kamar yadda ya faɗa littafin, yana faɗin cewa malaminsa na farko shine babansa, ya koyi ɗan ulumul ala, abin da ya shafi ilmai na larabci kenan. Sannan ilmin sarfi, ya ce in ma baka san su warin ma bayani kalam ilmin sarfu, wa darasa alaihi aidan min kutubil mazhab al-hanafi. Ya karanta wasu littattafai daga cikin littattafan mazhaban Abu Hanifa, kamar irin su Mukhtasar al-Qaduri na mazhaban Abu Hanifa. Wa talaqqa minhu qira'at al-Qur'an al-Karim wa khatamahu alaihi bi qira'ati Hafsin tajwidan. Ya koyi karatun Alqur'ani da tajwidin sa a wajen babansa. Wannan malamin sa na farko kenan. Malamin Albani na biyu a cikin littafin da kansa yana namba, wa kama darasa ala Sheikh Sa'id al-Burhani Maraqi al-Falah fi al-fiqh al-Hanafi wa shuzur az-zahab fi an-nahwi.
Minti 2.
Sannan malamin sa shine Sa'id al-Burhani, wannan dan dariƙan Shaziliya wanda suke tare da babansa wajen sallah da bautan kaburbura, kamar yadda Albani ya yi musu raddi. Wannan din dai shine malamin na farko. Maraqi al-Falah, ya karanta littafin Maraqi al-Falah fil fiqh al-Hanafi da shuzur az-zahab a cikin nahwu da sarfu kenan, wa ba'da kutubil balagh al-mu'asara. Sannan ya ce malamin sa na uku, wa kama kana yahduru nadawat al-allama Sheikh Muhammad Bahja al-Baitar rahimahullah. Karka da wannan ma malamin hadisi ne, shi ma wannan malamin hadisin, littafin malamin shi ma yana karanta musu Alhimasa na Abi Tamam ne. Littafin da yake karanta musu kenan, amma shi ma ba malamin Albani ba ne na hadisi. Albani ba shi da malami na hadisi. Albani ba bai kai ɗalibin hadisi ba a wajen malamai. Wannan shine abin da muke ƙara faɗi, muke ƙara tabbatarwa. Idan ka sake gaba, Albani da kansa, idan ka sake gaba za ka sake gani wannan littafi da za mu karanto maka, wanda cikin silsilatul ahadisi sahiha malam ya zo zai karanta sai ya tsallake, da ya gangaro Albani a silsilatul ahadisi sahiha wani na bakwai shafi na 615 zuwa 616, koro zance har ya kai yanda yake cewa faqad ta'allamtu fiha al-lugha al-arabiyya suriyya. Anan sai malam yake cewa wai da nace Albani bature ne, wai wannan na mun raddi. Abun mamaki, yanzu idan ka ce ina son larabci, shi yake nuna kuma cewa ka fita a kabilan ka, baka son kai ka zama. Ai wannan na maganan yare, yare daban, kabilan ka daban.
Assalamu alaikum. Akramakallah, lokaci ya kai. Masha Allah, akramakallah, lokaci ya kai.
To na'am.
Lokaci ya kai. To masha Allah, Shek Kabir yana da minti 5 da shi ma zai ci gaba.
Na'am.
Bismillah Shek.
To alhamdulillah, Malam Nasir ya gama zagayensa, amma dai har yanzu babu amsa, kuma duniya ta shaida kuma tana jinsa. Duk wannan kai kawon da ya kasa ba da amsa ko ɗaya cikin tambayoyin da ne masa. Kuma alhamdulillah, abubuwan da ka faɗa a mudakalar farko na baka amsa, na warware maka hadisin annabi da ka kawo wanda ba shi da alaka da abin da ka kafa hujja da shi ne, maka martani akai da sauran tambayoyinka. Mu dawo kan maudu'i, sarki zaki, domin na ga kamar ma Nasir yana so ya nuna a nan ya kware. To nan ɗin ma insha Allah ta'ala duniya za ta tabbatar da cewa ma Nasir akan kuskure kake insha Allah ta'ala. Daga cikin abubuwan da ka faɗa a zaman ka na baya, ka ce hanyar da ake gane ɗalibin hadisi ko hanyar da mutum yake zamantowa mai koyan hadisi ko ɗauka hadisi, akwai hanyoyi kamar haka. Ka ce na ɗaya akwai as-sama'u min lafzi shaykh, ka ji daga malami. Idan ka ji daga malami, wannan shi ake cewa as-sama. Na biyu ka faɗa, ta ce akwai alƙira'atu al-shaykh, shine ka karanta wa malamin hadisi, shi kuma yana jin ka. Na uku ka ce al-ijaza, shine irin wannan tawa, malamin hadisi ya ɗauka ya baka, ice ga wannan na baka, idan ya baka kai ma ka shiga layin malaman hadisi ko ɗaliban hadisi. Wannan zantuka ka faɗe su, idan kana musu za mu danna duniya ta ji. Wannan hanya da ka tabbatar da kanka cewa ta nan ake gano mutum malamin hadisi ne ko ɗalibin hadisi ne, dan Allah a cikin mintuna na ina so ka karanta min littafin da kake kafa hujja da shi mai suna Hayatul Albani wa Atharuhu wa Thana'ul Ulama wa Alai. Ka karanta min shafi na 45 daga ƙasa, fakara ta ƙasa nake so ka karanta min, yana gaban ka, ka ce ka karanto al'umma su ji.
Akramakallah, kuri da ka ci gaba ka karanta mana saboda ba ma so a shiga
Shi zai karanta mana, ai ba ni ba shiga lokacin sa ba.
A'a, Malam Nasir, sarki zaki, sarki zaki, a mintuna na ya karanta.
cikin lokacin juna. Ya kuri. Na'am. Ya kuri, yana cikin ka'idodin mu gane, ya kuri. Karanta mana aka fassara mana, ya kuri.
To zan turo maka sai kai posting.
Na'am.
Yana karantawa amma yana tsallake wajen, baya so ya karanto muku.
To masha Allah, karanta muna waje.
A cikin littafin aka tabbatar da malamin Albani a hadisi. Duk wanda yake da littafin ya buɗe shafi na 45. Aka ce akhadha shaykhu ijazatan fil hadisi. Malam Albani ya karɓi ijaza ta hadisi min shaykh Ragib At-Tabbakh, daga malaminsa mai suna Ragib At-Tabbakh, allamatu Halab fi zamanihi, wanda babban malami na garin Halab a zamaninsa. Wa dhalika ithra muqabalatin lahu biwasitati al-ustaz Muhammad al-Mubarak. A lokacin muƙabalar da al-Imam al-Albani yayi da wannan malamin hadisi wanda sananne ne, ko yanzu ka shiga media ka sa sunansa Muhammad Ragib At-Tabbakh, za ka ga daga cikin abin da za a kawo maka malamin hadisi ne, daga cikin ɗalibansa akwai al-Imam al-Albani. Sannan idan ka koma Mu'jamul Mu'allafin Akwai tarjamarsa. Idan ka koma al'ilam na Az-Zarkali, shi ma akwai tarjamar wannan malamin. A daka ga malamin Albani a hadisi, amma Malam Nasir duk sanda zai karanta wannan littafin sai ya tsallake wajen ya ƙi gaya wa al'umma. Sarki Zaki, zan turo maka da shafin saboda yanzu nake so kai posting ɗin shafin domin al'umma su gani. Muhammad Ragib Dabbagh malamin Albani ne, kuma ya karantar da Albani hadisai. Nan gaba kaɗan za mu zo mu karanto muku irin hadisan da Albani ya karanta ko ya ji daga bakin wannan malamin nasa Muhammad Ragib Dabbagh. Sannan abin da Malam Nasir ya musu na isnadin Albani daga kansa zuwa ga Annabi, shi ma insha Allah ta'ala za mu zo mu karanta muku da isnadin Albani tun daga kansa har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A daka batun da Malam Nasir yake na cewa Albani ba shi da malamin hadisi, gashi mun tabbatar masa a cikin wannan littafin da yake karantawa. Shi yasa na so ya karanto da kansa saboda al'umma su yi masa alƙalanci a karan kansu, su tabbatar da cewa tsallakewa yake ga abu a gabansa, amma kuma mai baya iya karantawa. Hanyar ijaza sananniyar hanya ce wajen karɓar hadisi, sananniyar hanya ce da malamai suka yadda da ita, wanda mutum yake zamantowa muhaddisi da ita, kuma da kanka Malam Nasir ka faɗa, al'umma sun ji kuma sun fahimci me ka faɗa, sannan ga amsa a kai.
To, assalamu alaikum.
Abu na biyu,
A lokaci ya kai, lokacin ka ya kai, minti 5 ya cika cap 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 cap.
zan dawo, amma zan dawo.
Eh, a zaka da insha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Sheikh Man Nasir, bismillah.
Wato malam yana ta jin daɗin
Sheikh ya kuri, tsaya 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 tsaya, network ɗinsa ya sauka. Ya kuri, ya kuri Sheikh. Bari mu bari ya dawo. Ya so mu ci gaba da inda aka saya. To jama'a da ke sauraron mu, muna tare da Sheikh Malam Nasir Ado Musa ta fawa Kabir akan zance na Bismillah Sheikh Malam Nasir, bismillah.
Abinda malam ya yi ƙoƙari ya ɗauko maganar da bai san tsitakar da take kan maganar ba, na cewa wannan dai magana na farko, malamin da ya karantar da Albani hadisi, malam shi kansa babu. Kai kanka da kanka ka tabbatar da babu, amma ka ɗauko al'imam Ar-Ragib At-Tabbakh akan cewa ya ba wa Albani ijaza. Ka fahimce ni? Ya ba wa Albani ijaza. Abin da nake so ka fahimta shine Albani yana nan da rayuwarsa, Albani yana nan da hankalinsa. Ni fa maganan Albani nake ɗaukowa in karanta. Kai kuma kan ɗauko maganan wasu ne ka karanta. Misali shi wannan Shaibani. Shaibanin da ya kawo kuma zan kawo maka maganar da gaba za ta warware shi. Shi da kansa kuma ya kawo a cikin littafin, na karanta littafin min gilafihi. Abinda Albani ya faɗa da kansa a cikin littafin shi Shaibani ɗin, kamar yadda da ke karantawa a cikin littafin Silsilatul Ahadith Sahiha. Albani da kansa yake cewa littafi abin da na fara karantawa, yace na karanta yaren Larabci ne. Albani bai koyi hadisi ba, bai karanta hadisi a gaban kowa ba. Shi wannan wanda ka faɗa ɗin zan zo maka Albani, Albani zai karyata ka. Sarki Zaki zai posting ɗin littafin Albani, ni ma dan turo masa Albani da hotonsa da muryarsa, Albani ya karyata littafin da ka turo. Abin da yake a nan shine Silsilatul Ahadisu Sahiha, littafin Albani da kansa, shafi na 616 da 615, wanda mujalladi na 7, Albani yake cewa ni ina so in gaya muku tarihi don gode wa babana, zan gode wa Allah abinda na samu na ilimi da na zo Suriya. Awwalan na koyi yaren Larabci, bayan na koyi yaren Suriya tukunna na koyi yaren Larabci al-Arabiyyal Fusha. Sannan al'amuran ladhi makkanani an a'rifa tauhida, wannan al'amarin ya sa na san tauhidi wanda yake as-sahih alladhi yajhaluhu aktharul arab. Da daman Larabawa duk jahilai ne, ba su san wannan tauhidin ba, ni yanzu na san shi. Me ya dalili? Sai ce alladhina kanu min hauli, Larabawan ma ba na ƙauye ba, a'a, Larabawan da muke gari ɗaya da su, fadlan an ahali wa qaumi, balle ma iyalaina, iyalansa wanda babansa yana ciki, sannan wa qaumi da jama'ansa su ne Turawan da ya baro a Albania. To abin da zai baka mamaki sai ce illa qalilan minhum, sai kaɗan. Sai yake cewa summa waffaqani Allah, Albani fa da kansa ya faɗa, yace Allah ya sa nayi gamdakatar bi fadlihi, cikin falalansa, wa karamihi, da karamcinsa, duna taujihin min ahadin minhum, ba mutum ɗaya da ya karanta da ni hadisi, in ji Albani. Babu wani mutum ɗaya da ya nuna mun hadisi.
In ji Albani, ba wanda ya nuna min ma ya wajahanta da ni je ka koyi karatun hadisi, ila dirasatil hadisi wa sunnati usulan wa fiqhan. Babu wanda ko shawari ya ce wani je karanta hadisi, saboda babansa ya hana shi karanta hadisi, kamar yanda shi Albani ke kawowa. Albani a irin yanda yake faɗi wa babansa, in ma gaskiya in ma kare, Allahu a'lamu. Babansa ya nuna babansa mai kin hadisin Annabi ne, kamar yanda shi yake faɗi da kansa. Albani yake faɗi da kansa, kamar yadda ɗazuna ka a cikin littafi yanda yake cewa babansa yana cewa wato inna ilmal hadisi sana'atul mafalis, ilimin hadisi sana'an mutane ya fallasassu, wanda Allah ya fallasar da su, ma'ana wanda suke fallasassu su suke damuwa da fannin sana'a, ilimi na sana'a na hadisi, in ji shi. Abin da shi Albani ya fara kawowa kenan. Gashi nan kuma na kawo a cikin littafi wanda shi Albanin ya faɗa a cikin tarjama mu'jizatun shafi na 5 kenan. Wannan maganan Albani da kansa ya kore wanda suka zo suna cewa wai Shek Ragib Al-Khattab ya ba wa Albani wai ijaza ya karantar da shi hadisi. Wannan ba a yi haka ba. Wannan labarin na ƙarya aka shirya ta. Albani da kansa sai yake faɗin cewa ba wanda ya karantar da ni. Shi wannan Shaibani din, al-Imam wannan Shaibani, almajirin Albani da ya kawo wannan maganan, shi wannan Shaibani a cikin wannan littafi nasa Hayatul Albani wa Asaru wa Sana'ul Ulama alaihi ɗin, dama jira nake ka zo wajen ka karanta tukunna sai in ma bayani akai. Da ya fara kawa shi Muhammad Ibrahim Ash-Shaibani, idan da zaka tafi shafi na 400 zuwa shafi na 401, bugun farko na wannan littafin, madba'an Maktabatu Saddawi, wanda ita ce take hannuna ga ta littafin, shi Shaibani da kansa ya kawo Albani da kansa ya karyata shi. Dalili shine Albani da ya tashi magana yana yin naƙadiwa babban malamin da nace shine malamin da ya karantar da shi a jarida, wato Sayyid Muhammad Rashid Rida. Da Albani ya zo yana so ya rushe shi, sai ya dinga yabansa, yace yayi ƙoƙari a wa kad kana lissayyid Muhammad Rashid Rida inayatun baligatun bi ilmi alhadisi bi hududi musa'adati menene wus'ihi al-ilmi wal ijtima'i wa siyasi, fa kasiran ma nabbaha ila da'fi. Dai bayani to ya haƙuri, barin karanta nukudar da Albani bayani.
Agar makalla, ya haƙuri, ya haƙuri shi.
Tan ya cika.
Eh, tam ya cika shehi na.
To amma Albani ya karyata wannan wajen akan cewa wai ya je gaban Ragib al-Ragib al-Khattab wai ya koyi karatu. Albani da kansa ya ce wannan labari at-Tabbakh, afwan, Ragib at-Tabbakh, Albani da kansa ya karyata wannan magana. Amma Albani shikenan, to shikenan, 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 afwan, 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 tan ya cika, ya cika, alhamdulillah.
Alhamdulillah sarki zaki, wannan jawaban da Malam Nasir yayi haƙuri, amma na yi mamaki da isu. Na ɗaya, babu inda Albani ya ƙaryata kansa. Za mu zo mu nuna maka a cikin littattafan Albani da kansa yana cewa ya karɓi ijaza a wajen Muhammad Ragib Ad-Dabbagh. Ka jira mu, za mu zo mu kawo maka wajen. Abu na biyu, a cikin zantukanka ka ce kai wai littattafan Albani kake karantowa. Tarihin Albani da ka kawo fa, ka dogara ne da wannan littafin na Hayatul Albani wa Atharu wa Sana'ul Ulama wa Alai. Ba littafin Albani ba ne, littafin ɗalibinsa ne. Abu na biyu, idan baka sani ba, shi yasa na ce maka ka yi haƙuri, wannan fannin na hadisi ba fannin ka ba ne ba. Wannan littafin na shi wanda kake cewa ba na Albani ba ne, tun daga farkonsa har ƙarshe sai da aka karanta wa Albani littafin. Albani yana dare aka rubuta shi, kuma aka karanta masa littafin daga farko har ƙarshe. Shi yasa ma malamai suke cewa daga cikin miza abin da yake fifita wannan littafin na Hayatul Albani Atharu wa Sana'ul Ulama wa Alai shine Albani yana dare aka rubuta, kuma aka je gabansa aka karanta masa littafin, kuma ya aminta da littafin. Abu na uku, kana batun cewa Albani ya ce min duni tawjihin min ahad, min duni tawjihi ahadin, ba tare da taujihin wani mutum ba. Wannan kalmar ita ka riƙe a zamanka na ɗaya da zamanka na biyu, kuma baka fahimce ta ba, baka gane ta ba. Malam Sarki Zaki da dukkanin wanda suke sauraron mu, abinda Albani yake nufi da min duni taujihi ahadin, ba tare da taujihin wani ba, abu ne da a makaranta ake cewa guiding and counseling.
Abin da ake nufi da shi shine ɗalibi idan ya zo makaranta za a duba a ga ina ƙwarewarsa. Kamar yanzu ɗanka, Sarki Zaki, sai ka ce na fahimci cewa wane ka je ka karanta kaza, wane ka karanta kaza. To Albani sai yake cewa ni da na tashi karatun hadisi babu wanda ya ce da ni na je na karanta hadisi, babu wanda ya ce da ni na shagalta da ilimin hadisi. Ni a karan kaina a zuciyata na fahimci cewa bari na shagalta da shi. Haka magana Albani take nufi. Amma ka ce Albani.
To jama'a ku yi haƙuri, sauran minti 2, minti 2 da Shek Kabir zai gabatar. Ku yi haƙuri, da mu tsayar da wannan lokacinsa, ba za mu ƙara ba, ba za mu rage ba. Mu jira ya dawo Shek Kabir ya ci gaba zancensa da yake yi. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, ana ji na? Ana ji na, sarki?
Eh, ana jin ka sosai, ana jin ka sosai.
Amma Albani yana nufin babu wanda ya ce je ka karanta hadisi, je ka shagalta da ilimin hadisi, haka yake nufi. Amma Malam Nasir ya zo ya fassara wai taujihi da ta'alim, cewa ba wai Albani ya ce ba shi da malami. Kaga da bambanci, taujihi daban, ta'alim daban, ko ta'allum daban. Wannan suna da bambanci. Abu na uku da yake nuna ka yi haƙuri Malam Nasir, wannan fannin na hadisi ba naka ba ne. Da ka ce baban Albani ya ce suna'atul mafalis, wai sana'ar fallasassu ce, ba haka ake nufi ba. Al-muflis shine wanda ba shi da komai, wanda yake talaka, wanda yake ba shi da kuɗi. Idan wannan kalmar ba sabuwa ba ce ba ilimin hadisi. Misali yanzu idan ka san littafi na Aljami li akhlaqi rawi wa adabi sami, ka san wannan littafin, ka faɗe shi ai, Aljami li akhlaqi rawi wa adabi sami, duk da cewa a lokacin da ka karanta sunansa ka yi kuskure, na al-Imam al-Khatib al-Baghdadi wanda ya rasu a shekara ta 463 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana an kawo ta, ɗaya daga cikin malamai al-Khatib al-Baghdadi ya rawaite ta har zuwa Al-Fadl ibn Musa as-Sinani. Al-Fadl ibn Musa as-Sinani yake cewa talabul hadithi hirfatul mafalis, neman hadisi sana'a ce ta mafalis. Me ake nufi da mafalis? Shine duk wanda zai nemi
Jama'a mu yi haƙuri, a minti ɗaya sauran kamar wani seconds ne, bai kai minti ɗaya ba, ku yi haƙuri. Ina gani sauran kamar sauran 34 seconds, amma ku yi haƙuri mun tsayar da ya zo ya ci gaba.
Sarki, ana ji na?
Bismillah. Sauran minti ɗaya.
Al-Fadl ibn Musa yake cewa abin nan talabul hadith hirfatul mafalis, wato sana'a ce na waɗanda ba za su yi kuɗi ba.
34 seconds ne.
Domin idan ka nemi hadisi za ka sai littafi, za ka tara littattafai, fanni ne mai faɗin gaske, littattafai masu yawa, shagala da rihila daga nan zuwa nan, za ka yi ta kashe kuɗi, a daka kuɗinka zai ƙare. To shine malamai suke cewa ɗalabul hadith hirfatul mafalis. Amma yau ga Malam Nasir wai yana fassara mafalis wai da fallasassu. Ko a ina kaga haka? Oho. Sannan wannan littafi na Ragib.
To, masha Allah, akramakallah, lokaci ya cika. Lokaci ya cika. To, bismillah Sheikh Man Nasir, kana da minti 5.
Na'am, to alhamdulillah. Malam ya ɗauko zance yana ta ƙoƙarin ya ce baka gane larabci kaza, baka gane kaza ba. Wato ina ta faɗin cewa baka gane ba, kai dai ka fassara a yanda zaka fassara. Amma fassarar da na yi nace maka Albani ba shi da malami, ai har yanzu baka kawo ba. Biduni taujihin min ahadin minhum, babu wanda ko
Shek haƙuri, a minti biyar ka yana nan daidai daidai, ba abin da ya taba shi. Yana nan daidai daidai, minti 5 ka tana nan. Ya sauka, network ya saukar da shi. Muna jiran ya dawo, shi a ci gaba. Network ya saukar da shi. Jama'a ku yi haƙuri, a minti 5 Sheikh Man Nasir, Sheikh Ado Musa tana nan daidai daidai, ba abin da ta taba shi. Shi jama'a mu yi haƙuri, Sheikh Kabir ya dawo, shi mu ci gaba da inda aka tsaya insha Allahu. Mu yi haƙuri. Masha Allah. To To, bismillah, Sheikh Nasir, minti 5, bismillah.
Maganar da na faɗa nake cewa Albani, dukkanin malaman da suke tarihi, kamar yadda shi da kansa yana nunawa, babansa baya son ilimin hadisi, a yanda shi Albani ke kawowa. Da na zo na fallasa, na ce wato san'atul mafalis, wato na fallasassu, wai sai ya ce a'a, ba haka ake fassarawa ba, in ce na talakawa wanda ba su da kuɗi. To abin da yake ban mamaki, kalma ɗaya da na fassara ta, da kai ka fassara ta da Hausa, sai kuma kai ka ɗona ɗaukan naka shine daidai. Ni da nace fallasassu, da kai da kace wanda ba su da kuɗi, wanne ne yafi fassara ta daidai? Kai yanzu an ce wanda ba shi da kuɗi, zaka kawo yanda aka yi wannan fassarar. Ni kuma kalman ma yanda na bata hakkinta, yanda baban ya faɗa haka na fahimci na fassara ta, a yanda ya faɗa haka na fassara ta. Amma kai ka zo da fassarar ka da irin fahimtar ka ka fassara shi, amma ni ban ce maka baka yi ba daidai ba. Amma kai ka ce ni ba da nace fallasassu zai iya ɗaukan ma'anar da baban yake nufi, kamar yadda shi Albani ba ya kawo ta ba ne a matsayin baban yana masa tsoron talauci. Ai su talakawa ne dama, ba masu kuɗi ba ne. Kuma tsoron talauci na nawa, bayan talauci kuma ya ƙara mai tsoron talauci. Ba wannan ba ne, kamar yadda shi Albani da kansa yake faɗi a duk inda ya je yake faɗi. Da kansa Albani yake ƙaryata wannan maganar da kuka ce wai da malamin da ya karantar da shi hadisi. Wannan maganar shi Shaibani da ya kawo ta a shafin da ka faɗa na 40 kace aje kasa ko? To a wannan shafin ka ɗauko shafi na 401 zuwa shafi na 400 daidai. A maganan karanta wannan littafin Hayatul Albani wa Afaruhu wa Hayatuhu, kana cewa wai wannan ba fannin ka ba ne ilimin hadisi. Ai to wannan littafin ai ba fannin hadisi ba ne. Tarihin Albani yanzu shine fannin ilimin hadisi. Kaga irin wannan shine babban matsalar da ake samu, takura fahimta. Kawai daga an ce maganar tarihin Albani, yanzu wanda ma bai karanta littafin ba shikenan shi yanzu bai san hadisi ba. Wannan kuskure kake aka maka lawo. Albani ba shine hadisi ba. Dan misali in mutum bai san Albani ba kwata kwata ba ruwan shi da maganar hadisi. Amma abin da nake gaya maka shine kar kana tarami yawan jifa da kaza da kaza. Abin da na faɗa kenan. Littafin, wannan littafin a cikinsa shafi da na kawo na 400.
Jama'a mu tsaya, minti 3 ya sauro wa Sheikh Man Nasir, na network ya dame shi.
Yana magana akan jaridan Almanar na Rashid Rida.
Bismillah Sheikh, network ka ya gyaru ko? Network ya gyaru ko? Assalamu alaikum. Sheikh Man Nasir, Sheikh Ado Musa, mun tsayar da mintocin ka 3 da ya saura. Network na damun malam, mun tsaya sauran minti 3. Mun tsayar da wannan lokaci na Sheikh Man Nasir, Sheikh Musa. Assalamu alaikum Sheikh, network ya tsaya ko? Yanzu network ya tsaya ko Sheikh?
Na'am, sarki zaki.
Okay, minti 3, bismillah.
Ana ji na?
Ana jin ka, bismillah.
Albani ke cewa idan har dole mai falala mutum ya faɗi wanda ya masa falala, idan mutane masu nagari za su faɗi wanda ya musu alkhairi, ya ce to ni ma zan faɗi wanda ya min alkhairi a fannin ilimin hadisi, in ji Albani da bakinsa. Albani sai ya ce waye ne ya maka wannan falalan sanin ilimin hadisi? Sai ya ce fa'ajid nafsi bi hadhihi almunasabati tayyiba masjala hadhihi alkalima. Dole a wannan lokacin zan faɗa muku abin da ya kamata a ɗauki wannan kalma. Liyatla alaiha man balagatu, duk wanda ya samu wannan littafi ya leƙa ya gani daga gare ni, in ji Albani, ya ce daga gare ni, fa innani bi fadlillahi azza wa jalla, ni da falalan Allah, yana ƙara nanatawa, bima ana fihi min al-ittijahi ila salafiyyati awwalan. Albani ya ce salafiyya kanta, ita kanta da salafiyya da kuka gani, ba babana ba ne ba salafe, baban shi sufi ne, shi yasa shi salafiyya zai gaya muku yanda ya ɗauko ta, in ji shi. Sai ya ce wa ila tamyiz al ahadith da'ifa wa sahiha saniyan, sanin ilimin hadisi wannan sahihi ne ko wannan da'ifi ne, ya ce bari in kaya muku, ya udu al-fadlu al-awwal fi dhalika ila sayyid rida. Yace sayyid rida mai mujallan nan shine kadai, in ji Albani. Wannan mujallan, in ji Albani, ya ce ita ce kadai. Kuma gashi nan a littafin nan da kace an karanta a gabansa, sanin an karanta a gabansa ban gani an rubuta a cikin littafin ba, da in na zo in karanta ce na gani an ce an karanta a gabansa kuma kamancin haka. Da ya faɗi wannan maganar, Albani sai ke cewa an ɗariki aka ce Rashid Rida, ya ce duk wani wanda zai magana malamin sa a hadisi, in ji Albani, ya ce Rashid Rida shine wanda falalan sanin sa a hadisi ya koma kansa. Dalili kuwa shine an ɗariki a adadi majallatihi manar, mujallan nan ta Manar, in ji Albani, ya ce a ita na kware na zama malamin hadisi.
Allati waqaftu alaiha fi awwal ishtigali bi talab ilmi, hayat Albani wa athar wa sana'ul ulama alaihi, na Muhammad Ibrahim Shaibani, wanda kace ya kawo cewa wai Albani ga wanda ya karantar da shi hadisi. Abu na ƙarshe da zan kawo a nan, Albani, sarki zaki, a kunna min ƙasar ɗin da na turo maka. Albani da kansa ga muryarsa, ka danna mana muryar Albani, zai karyata ka ce maka wannan ba malaminsa ba ne da kuke ɗaukan cewa malami ne da karantar da shi hadisi. Zai ba wa mutane labarin me alakarsa da wannan ijazan.
So sauran minti ɗaya ba za mu buga ba, maybe na sabon lokacin ka za mu buga, ci gaba da karatu.
Na'am. To to sorry, to sarki zaki, abu na farko, idan malam ya zo ya mana bayani, idan ijaza ne ya karanto mana ijaza, ya karanto mana ijazar da aka ba wa Albani din. Albani dai a nan ya karyata, ya ce Rashid Rida ne, kuma Albani da kansa zai faɗa ijaza da kake faɗinta da tsarin ijaza ba a ba wa Albani wannan da tsarin ijaza na wai ya zaunar da shi ya karantar da shi hadisi ya zama malamin hadisi ba, haka aka yi ba. Kuma na faɗa Albani ba shi da malamin hadisi. Ragib At-Tabbakh bai karantar da Albani hadisi ko ɗaya ba. Wannan Albani in ya faɗa sai dai ya kawo shi a yanda ya faɗa. Ka ɗauko yanzu ka karanta, wanda mu kuma insha Allah yanzu za mu biyo ka da bayani daga bakin Albani. Saka wannan malami da ya faɗa ya warware maganarsa a wannan shafin. Allah ya taimake mu. Na'am.
Akram, lokaci ya cika. To a bismillah Sheikh Kabir, bismillah.
Kowa yana bibiyar Malam Nasir, yana ganin kai kawon da yake yi. Na gaya masa malamin Albani ya ce ai littafin da na kawo ba na Albani ba ne ba, don haka wannan ba malamin Albani ba ne ba. Shi kuma littattafan Albani yake karantawa. To yanzu abin da ka kalubalanta, saboda ina so al'umma su fahimta, duk abin da ka ce babu mu muna ga maka. Jawabin da kai muna baka amsa a kai. Malam Sarki Zaki, zan fara da littafi na farko wanda yake tabbatar da Muhammad Ragib Ad-Dabbagh malamin Albani ne ta hanyar ijaza na ɗaya.
Na'am.
Na biyu kuma zan kawo maka hadisin da Muhammad Ragib Ad-Dabbagh ya zantar da Albani, duka kuma daga cikin littattafan Albani. Duka daga cikin littattafansa za mu kawo maka. Idan ka koma cikin littafi na Tahdhirus Sajid min ittikhadhil quburi masajid, ɗaba'a ta al-Maktab al-Islami, ɗaba'a ta 4, wanda yake shafi na 64. Ina so jama'a su kiyaye, ko yanzu ku yi downloading ɗin wannan littafi, wannan ɗaba'ar, wannan shafin za ku taya ni karantawa. Al-Imam al-Albani sai yake cewa wa amma kaunu zalika ra'as wa ra'as Yahya alayhi salam, yana magana akan kan Annabi Yahya. Ina cewa batun cewa wannan kan shine kan Annabi Yahya da ake cewa fala yumkin isbatuhu, wannan ba za a iya tabbatar da shi ba. ولذلك اختلف المؤرخون اختلافا كثيرا, shi yasa malaman tarihi suka yi saɓani saɓani mai yawa, wa jumhuruhum ala anna ra's Yahya, mafi yawa sun tafi akan cewa kan Annabi Yahya madfunun fi masjidi Halab, yana nan abun ne a masallacin Halab, laisa fi masjidi Dimashq, ba a masallacin Dimashq ba. Sai ya ce kama haqqaqahu shaykhuna, ku ji da kyau al'umma, kama haqqaqahu shaykhuna, kamar yadda shehinmu tabbatar da shi fil ijazati, a ijaza. Wane ne shehin nasa? Albani ya ce al'allamatu Muhammad Ragib Ad-Dabbagh. Muhammad Ragib Ad-Dabbagh. Kai ka ce ba malamin sa ba ne, ka ce ba inda Albani ya ce malamin sa ne. Ga Tahdhiru Sajid min ittikhadh al-qubur masajid a cikin shafi na 64, Albani yana cewa malamin mu, shehin mu ta ijaza ya gaya mana haka, ya tabbatar da shi a cikin tarihinsa. Haka nan idan ka koma littafi na Mukhtasar al-Ulu na al-Imam az-Zahabi, wanda al-Imam al-Albani yi masa tahqiqi, al-Maktab al-Islami bugu na biyu, wanda aka yi a shekara ta 1412 a shafi na 72. Idan ka koma wannan littafin nan ma za ka ga jawabin da al-Imam al-Albani yayi. Sai ya ce wa inna iftira'ahum ala Shaykh al-Islam, ƙaryar da suke wa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, annahu qala ba'd aga a qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, a bayan ya ga hadisi na cewa yanzu Allahu ila sama'i dunya, batun Allah yana sakkowa ka nuzuli haza, cewa Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana sakkowa kamar yadda nake sakkowa. Sai ya ce wannan wa qad bayyana butlan hadhihi al-furya firya, wannan ƙaryar da aka ƙaga wa Ibn Taymiyyah, wanda i bayaninta shaykhi fil ijaza, shehi na a ijaza, in jiwa In ji Albani. Wane ne?